الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu girma, a madadin ‘yan uwa musulmi mazauna wannan gari mai ɗimbin tarihi Birmingham a wannan ƙasa na Birtaniya, da kuma ƙungiyar Nigeria Muslim Forum, zaure na musulmi na Nigeria waɗanda mazauna Birtaniya, kuma madadin wannan masallaci shi ma da daɗɗe mai daɗaɗɗen tarihi, masallacin Daru Talabatul Muslimin, Muslim Student House Masjid and Community Center kenan a turance. Ina maraba da babban baƙonmu kuma babban malami na addinin musulunci wanda sananne ne bai buƙatan gabatarwa, Sheikh Associate Professor Abdallah Uthman Umar Gadon Kaya. Muna malam maraba da zuwa wannan gari da kuma zuwa wannan masallaci. Kamar yadda na faɗa, malam bai buƙatan gabatarwa, duk mun san shi. Sai dai watakila mu gabatarwa malam wannan masallaci wanda wannan shine karo na farko da malam ya ziyarce mu. Malam, wannan masallaci masallaci ne da daɗe, sunan shi Daru Talabatul Muslimin, ma'ana gidan ɗalibai musulmai. Ya samo wannan suna ne ko kuma sunan ya samo asali ne daga waɗanda suka assasa wannan masallaci malam. Ɗalibai ne shekaru 40 da suka gabata har da ɗoriya, ɗalibai musulmi da suka zo don wato ƙarin ilimi na boko, suka zo wannan gari na Birmingham, musamman ma da Gabas ta Tsakiya. Su ne suka haɗu suka sayi wannan wuri wanda a lokacin church ne, coci ne a wancan lokacin. Suka siye shi, musamman wancan ɓangare da muke sallah na blue carpet ɗin. Sun siye shi a wancan lokaci don su ringa sallah a ciki. To haka masallacin tun daga lokacin ya ci gaba da wanzuwa matsayin masallaci kuma cibiya wanda yake da'awa. Dubban mutane sun musulunta, sun karɓi addinin musulunci a wannan wuri. Sannan kuma duk musulmi da suka zo suka zauna a wannan gari, wannan masallaci yana cikin masallatan da suka kasance cibiya daga lokaci mai tsawo, kamar yadda na faɗa, shekara 40 zuwa nan. Masallatan da suka riga wannan masallaci kafuwa 'yan kaɗan ne. Masallacin da ya fara kafuwa a nan garin Birmingham shine masallacin Zawiya, yana kan wannan titin malam, Edward Road ɗin nan. Titi ne mai albarka an za a kira shi da wannan suna, saboda akramakallah daga wannan titin mafarinsa kafin ƙarshe muna da masallatai har guda shida. To bayan Zawiya ne aka yi Central Masjid can, to sai aka yi Darut Talaba. Central Masjid mutanen Pakistan da suke nan suka yi, Darut Talaba kuma Larabawa da suka zo nan karatu suka yi shi. Daga baya ne wannan ɓangaren kuma aka ƙara shi, wanda da showroom ne, wajen sai da motoci ne. Wani bawan Allah ya siya ya ƙara wa masallacin. A nan ake sallan Juma'a saboda dandazon jama'a, a nan kuma ake sallan tarawih, amma can ake hamsu salawat. To wannan gari kuma na Birmingham, akramakallah, wanda watakila ba bakon magana ba ne a kunnen kowa a nan, shine a duk Turai babu garin da ake da musulmi suka taru a wuri ɗaya suka zauna kamar nan Birmingham. Shi yasa mutane sukan yi hijira daga sauran sassan Turai don su zo nan, musulmi da iyalansu, saboda yaransu su girma a inda akwai musulmi, akwai kuma karatu na addini. Muna da masallatai sama da 200 a cikin wannan garin. Sannan mu musulmi a nan garin muna da kaso 35% na mutanen da suke zama a gari. Yan uwa za su yi mamaki, ji suke sun kai kashi 50, saboda muna da yawa. Akwai hanyar da ma in ka shiga yadda za ka ga mutane mata da hijabi da niƙabi da maza da jallabiya, ba za ka ga bature ba ko ɗaya. Akwai su da yawa a nan garin. To amma kaso 35 ne. Mai biyo mana a yawan kaso sai Manchester, suna da 22, London ma kashi 15 suke da shi, duk da akwai musulmi sama da miliyan 1 a London. To wannan gari dai kamar cibiya ne na musulunci da musulmi a garin Birtaniya. Wannan shine a taƙaice, akramakallah, tarihin wannan masallaci Darut Talabatul Muslimin.
Kuma gaskiya wato Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da muka samu babban malami daga Nigeria, wanda ba ma malami na Najeriya kaɗai ba, malami ne na duk Afirka, ya ziyarce mu yau. Malam, muna maka maraba da zuwa. Sabida ba mu da lokaci mai tsawo, ana sallan magriba ne ƙarfe 8 da minti 20 yau. Don haka insha Allah a gurguje zan miƙa wa malam insha Allah, bayan na sanar da kuma 'yan uwa a nan wato wasu matakai wanda dole ne idan kai baki a ƙasar Ingila dole ka sanar da su, tunda wasu karo na farko kenan da suka zo masallacin nan. Akwai banɗaki na maza can ta hanyar da muka shigo daga masallaci mai blue carpet, idan mutum yana buƙatan zagayawa, maza kenan. Su ma 'yan uwa mata haka, dab da ɗakin sallan mata a nan su ma akwai banɗaki. Na san kusan inda kuka yi sallah 'yan uwa mata, inda kuke zaune da, to a wurin akwai banɗaki ga mai buƙata. Sannan akwai banɗaki kuma a nan na disable ma, na masu larura kenan, yana nan shi ma. Sannan Allah ya kare mu, idan aka samu matsala ta gobara, Allah ya kare mu ya kare dukkan musulmi a ko ina suke, to ta nan za a fita, kamar yadda ga alama nan ya nuna, ga wani mutum can ya ruga da gudu, an sa hoton shi. To ta nan za mu fita a hankali, saboda akwai sauti da za mu ji, idan muka ji shi wanda ya nuna akwai gobara kenan, za mu fita. Kuma can inda car park ɗin muka shigo, a nan za a je a taru kafin kuma a samu sabon bayani insha Allah. To in Allah ya yarda, malam zai mana karatu ne na minti 40 insha Allah zuwa awa 1. Daga nan kuma za a buɗe wato fage na tambayoyi da ansa, wanda tunda ba mu da yawa ba sai an rubuta ba, sai dai wanda ba zai iya faɗa ba yana iya rubutawa, sai a faɗe su tsawon minti 30. Daga nan kuma insha Allah, ina ganin lokacin sallar magriba ya gabato kenan, sai mu rufe da bayani na godiya daga shugaban zauren amintattu na Nigeria Muslim Forum, Professor Abdullahi Shehu. Sai kuma mu je mu shirya mu yi sallan magriba. Malam dai alhamdulillah yana nan tare da mu a garin Birmingham na har kwanaki ina ganin 2 zuwa 3. Don haka kar a damu in ma yau an samu takaitaccen lacca, to za a sha bayani in Allah ya yarda gobe da jibi. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Zan miƙa wa malam abun bayani insha Allah. Ya tafaddal mashkuran.
To, masha Allah. Da yake muna kallo a live, masu sauraron mu suna ta so su ji wai shi mai maganan waye ne, shi ba a gane shi ba. Professor, bismillah, ayi mata bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي الكريم. الحمد لله. Wannan taro gaskiya ya yi kyau sosai. Muna matuƙar murna da zuwan Sheikh wannan gari namu, kuma specifically saboda ma ya ilmantar da mu game da sha'anin addinin Musulunci. Muna godiya, Allah saka da alkhairi, amin. To, yanda kuka ji bayani daga shi Sheikh Bakri na wannan masallacin, shi kuma kaɗan daga kansa, don ba zan ɗauki lokaci ina bayanin kansa ba. Wato shi gaskiya ya shahara dai a karatun Ƙur'ani da kuma ilimin addinin Musulunci. Ya yi karatunsa a Egypt, ya kuma yi aiki, ya kuma yi da limamin masallatai a nan ƙasar. Yanzu kuma shi ne limamin wannan babban masallacin da ake gani. Larabawan garin nan da suka taru suna neman malami mai hazaƙa, mai ƙwarai aikin addinin Musulunci, shine Allah cikin rahamarsa ya sa suka samu shi, aka samu suka ba shi wannan mukami nasa na limancin wannan masallaci. To alhamdulillah, tun da ya fara abubuwan da ake na bunƙasa hanyar addinin Musulunci ba za a iya lissafa su a yanzu ba. Mu kanmu da muke daga Najeriya muna abubuwa da ake kira programs a nan na sha'anin addini, kuma ana buɗe mana ƙofar yin abubuwa namu na da'awa da kuma ilmantar da kanmu a jama'ar Najeriya a cikin wannan masallaci, wanda ke idan da baya nan ba za mu sami hanyar zuwa ba, tunda su Larabawa ne duka daga Yemen da kuma Egypt da other abinan ƙasashen Larabawa. So alhamdulillah, Sheikh Bakri, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan buɗi da Allah ya baka ikon ka buɗa mana mu ma, kuma Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya samu ci gaba da samun wannan ilimi da ya kamata kuma Allah buɗa mana. Yanzu bari ba tare da ɓata lokaci ba, wanda Sheikh ka fara saboda ɗaukar lokaci.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci tare da dukkan girmamawa gare ku 'yan uwana musulmi na wannan gari na Birmingham a UK, kuma wannan masallaci na Daru At-Talaba, tsohon masallaci mai tsohon tarihi, kuma wadda babban malami mai masaukin bakinmu al-Imam al-Allama al-Hafiz al-Muqri Sheikh al-Bakri, muna ta jin sunansa da muryarsa. Allah ya haɗa mu yau kuma ya karɓi bakuncin mutum. Jiya wallahi yake ta waya, yaushe za a ƙaraso, yaushe za a ƙaraso, kamar yadda Profesa ya faɗa. Allah ya saka masa da alkhairi. Ga mu mun zo mun haɗu a wannan masallaci tare da ku iyaye maza da kuma mata. Ga mu kuma a gaban ainihin wato jagoranmu, ubanmu, shugaban musulmi na nan ƙasar gabaki ɗaya, Amirul Muminina kenan, Profesa yanzu da ya ajiye abin magana, kuma ɗaya ne daga cikin aminai kuma abokanan malamanmu, Dr. Bashir, Profesa Bashir Ali Umar, limamin masallacin Alfurkan, tare suka yi makaranta da karatu tare da shi. Na ji daɗi kuma na samu ƙarfin gwiwa na ganin irin waɗannan fuskoki da muna samun labarin su, ba mu taɓa haɗuwa da su ba sai yau. Da sauran 'yan uwa, iyalai, mata da 'ya'ya ƙanana da kuma manya da sauransu. Kamar yadda malam ya faɗa kuma Profesa ya faɗa, ziyara ce ta 'yan uwantaka. Ba zan manta da addu'a ta musamman ba ga ɗan uwa Abu Shiraim, jagora kuma ciyaman na ainihin Muslim community na Zumunta a Birmingham, da ɗan uwa Dr. Abubakar Tsanyawa, injiniya Tsanyawa, wanda su ne suka yi ruwa da tsaki da waya da muke ta da tattaunawa tun daga Najeriya da watanni da suka gabata har zuwa nan, da zagayen da muke da su. Duk abin da za mu yi a nan suna da lada ƙwarai da gaske. Su ne kan uwar gami na wannan tarurruka. Allah ya saka musu alkhairi da wannan zumunci da suka hada. Da gaskiya mu dai masu da'awa ko masu karantawa, duk wanda ya shigo Ingila kawai a London yake tsayawa, ko dai ya zo asibiti ganin likita, ko ya zo ganin 'ya'yansa suna karatu, ko kuma dai a hanya ta biyo da shi, ko ya biyo neman bizar Saudiya, ya shigo ya yi kwanan dole, kwana 2 ko 3. Wallahi malam bai san kowa ba. Da yawa malamai suna zuwa ba ku sani ba, da yawansu. Sai mutum ya zo ya kwana ɗaya biyu, to babu alaka. Da haka ana losing opportunities da yawa. Sai su zo su kwana ɗaya biyu a hotel ba a san su ba, sai su juya su tafiyar su, ba za su dawo ba, kuma sai visa su ta Saudiya ta ƙare. To ni ma dai gaskiya ba zan ɓoye muku ba, abin da ya fara kawo ni kenan. To ai tun da Allah ya kaddara ni'imar tana hannun ku, ya mun zo mun laluma daga waje ku, kaga ai ku ma sai ku abin da haka. Ribobi ne guda biyu, Professor. Za mu zo mu gaisa da ku kuma muna wucewa Saudiya a mutunce. Yawwa, wancan zuwa na Riyadh na sauka, wani bai kula da fasfot ɗina ba, ya mun tsawa, ya ce, "Ya ka shigo mana nan ba biza?" Na ce, "Duba da kyau dai." Ya duba ya ce, "Oh, UK, UK." Na ce, ya ce, "Yes, okay." Ya ce, "Marhaba, marhaba." Take aka buga mun na shiga. To wannan ma wata ni'ima ce da Allah ya muku ba ku san da ita ba. Inda mafi tsadar wuri a duniya za ku je shi, kuna tashi daga bacci za ku yanki tiket kawai. Wannan duk ba ku biya Allah ba akan abin da ya muku, ya muku ni'ima da ku da 'ya'yanku. Wanda yau mutum a Saudi, a Nigeria ko Ghana ko Kamaru zai iya ɗaukar lokaci mai tsawo yana neman ya je ɗakin Allah ya labbaika Allahumma labbaika, wallahi bai zai iya ba. Amma yau a sati ɗaya in ka ga dama kuma a mutunce ka je da fasfot ɗin UK a darace, ko layi ba za ka bi ba, za ka wuce ka tafi. Wannan ni'ima ce da ya kamata ku gode wa Allah. So a takaicen takaicewa, na ji daɗin gamuwa da ku, kuma na ji daɗin tarihin da aka bamu a wannan guri. Kuma gaskiya ni a matsayina na mai da'awa mai karantarwa, wallahi na samu ilimi, na ƙaru tun da na zo nake ta samun buɗewar ƙwaƙwalwa.
Daɗin ƙwaƙwalwa ta a toshe take a wasu ɓangarori, amma yanzu na fahimci cewa ashe ba mu kaɗai ne da muke can ƙasashenmu na Afirka gida muke hidimar addini kuma ake ƙoƙarin taimakawa addini ake addini ba. Na sha faɗa a karatu, ina maimaita, ni a wajena, Professor, ina inganta kuma ina daraja mutumin da ya zo ƙasan nan yake rayuwa a ƙasan nan kuma bai iya barin addininsa ba, yana riko da addininsa, har ma a ce a gayyaci wa'azi ko lakca ya zo ya halatta, ya zauna da shi da 'ya'yansa, ba mai ƙaramin imani ba ne ba. Saboda kuna nesa da masallatai amma kuna zuwa, kuma kuna nesa da makarantun da za su karantar da ku addini, amma bibiyar malamai da kuke da da'awa da kuke yi, abin yana ba da sha'awa. Sannan kuma ashe ana hidimar musulunci, ashe a ƙasan Turai ɗin ma, ashe har a Ingila ma akwai inda musulunci yake da gata. A ce akwai wani gari guda ɗaya akwai masallaci ya kai 200, wallahi ban taɓa ji ba sai yau. So wannan abu ne da ya kamata mu yaɗa shi kuma mu gode wa Allah, kuma ba za mu ji haufi ba dan mun ce 'ya'yanmu sun taho karatu nan ko sun zo wani aiki ko wani abu sauransu. Kenan in na lura da bayanin Imam anan, kenan idan mutum ya lalace, shi ya ga dama ya lalace kenan. Akwai wurin da zai zo ya karatu, akwai inda zai samu fatawa, akwai inda za a karantar da shi addini. Mun gode ƙwarai da gaske. A takaicen takaicewa, saboda ƙarancin lokaci kuma na san akwai tambayoyi, abinda nake so ne mana magana akai shine abin da ya shafe mu gaba ɗaya da mu da 'ya'yanmu, shine abin da ya shafi kula da tarbiyya, musamman 'ya'ya da muke haifa. Da na leƙa anan sai na ga ba ku kaɗai kuka zo ba. Na lura akwai 'ya'yanku ƙanana da wanda sun fara girma, akwai matasa wanda anan aka haife su, akwai wanda kuma zuwa suka yi karatu, sannan akwai kuma akwai dattawa. Yanzu ɗazu muke magana da Profesa, nake tambayansa, ya ce yau shekararsa 40 a nan ƙasar, 40. Da yawa daga cikinmu a nan wasu ba haife su ba. To kaga wannan shi kansa malami ne da ya kamata ya ba da lacca da karatu na musamman akan wani irin zama ya kamata musulmi ko mai tarbiyya ta musulunci ya kamata yi, yaya ya iya tsallakewa gadoji na matsalar tarbiyya. Yau gashi Allah ya tsare masa addininsa, gashi da furfurarsa, yau gashi shi ke karɓan bakuntar malamin addinin musulunci a wannan gari. Wallahi wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce ba. So abin da ya dame ni anan, yan uwana, ku sani cewa dole mu musulmi muna da ka'ida, za mu rayu, za mu yi aiki, za mu ci, za mu sha, kuma muna da iyali, za mu zauna da matanmu. Shi yasa ga kujerun maza, ga kujerun mata. Sannan kuma dole ne muna tare da 'ya'yanmu. Waɗannan 'ya'ya da muke haifa a wannan ƙasa mai albarka, ku sani suna da hakki a kan ku kamar yadda kuma kuke da hakki a kan iyayenku suka tarbiyyantar da ku. Tarbiyyar da iyayenku suka yi muku shine ya tsiratar da ku yau. Allah ya kubutar da ku da imaninku da addinin, kuma kuke rayuwa ku successfully, ana hidimar addini kuna nan. Amma abin magana shine, wani tanadi muka yi wa waɗannan yaran ƙanana 'yan mata masu tasowa? Wani tanadi muka yi wa tunani wa kan future ɗinsu? Duk yaron da ka zo ka haife shi a nan ƙasar, a Ingila, ya zama yana da fasfot na Ingila, ɗan Ingila ne. Da wahala fa ka ɗauke shi ka mai da shi Kano, ka mai da shi Tsanyawa, ka mai da shi Ɗanbata, ka mai da shi Accra, ka mai da shi Ghana, ka mai da shi Kamaru. Zai fa yi wahala. Na'am, wasu suna komawa. Yanayin rayuwa yakan, Allah yakan rubuta wa mutum kowa inda zai rayu. To yanzu ka ɗauka kai Allah ya sa ka rayu a can, ka taho da tarbiyyarka, ka yi escaping, insha Allah za ka gama lafiya. Wataƙila kai za ka iya komawa ƙasar ka ci gaba da rayuwa, ko matsayi na gwamnati, ko siyasa, ko investment na wani business, ko wani abu na ilimi a gayyace kama, wataƙila a da kai gida, a baka gwamna, a baka kwamishina, a baka shugaban ƙasa, a baka deputy president. And many things can happen, anything can happen, komi zai iya faruwa. You have different opportunities da za ku iya benefiting a ƙasashen ku. Amma waɗannan yaran naku da ba san innaka da kakakka da kawunka da gwaggwanka da 'yan uwanka ba da suka taso a nan cikin bakunta a ƙasar da take ba su tashi suka tarar da 'yan launin fatarsu ba. Kawai ni maganar da nake so ne a nan, wani tanadi kuka yi musu? Na'am, ku Allah ya rufa muku asiri, ku Allah ya muku, Allah ya baku, Allah ya muku duk abin da zai muku.
Zan bi magana ta gaba-gaba. Na farko dai malamai suna cewa innal aulada zinatul hayatid duniya. Ya'ya da kuke ganin su kwalliya ce ta rayuwar duniya. Wurin nan ba mu ji daɗin zamansa ba sai da aka gyara shi, aka sa mai kafet mai kyau, aka sa masa wuta, aka yi lightning ɗinsa, aka zo aka sa mana duk abin jin daɗi da kwanciyar hankali. To ɗan adam baya iya rayuwa ingantacciyar rayuwa mai kyau face sai yana da 'ya'ya a kusa da shi, su ne suke ƙara masa kwalliya da matsayi da ɗaukaka. Kuma kar ku manta 'yan uwana, waɗannan yaran su ne security ku nan da shekara 80 masu zuwa. Waɗannan yaran bayan kulawar da Allah yake muku, su ne za su kula da tsufanku in kun tsufa. Saboda ba rayuwa za ku yi irin rayuwar bature ba, ku rayuwa ce za ku yi irin ta musulunci, wanda mu abin da musulunci ya koya mana, ɗanmu yana kula da nauyin iyayensa lokacin da tsufa ya kama su. To amma ka sani fa, ba kowane ɗa ne zai iya kula da kai, ya ɗauki nauyin ka, ya taimaka maka lokacin da ka gaji ba, idan baka gyara masa alfijir ɗinsa ba, baka gyara masa rayuwarsa da yarintarsa ba. Ku kula da kyau, wannan yana da muhimmanci. Abu na farko shine, ku yanzu Allah ya zaɓe ku, ya ƙaddara muku, ya rubuta muku rayuwarku a nan kuke rayuwa. Wani yana da mata, yana da 'ya'ya, shekara 20, shekara 30, bai da wata rana da zai koma ƙasarsu. Na faɗa uzuri zai iya mai da kai. To na farko dai tukunna, existence ɗinku a wannan ƙasar, shin ku karan kanku as community, me kuka yi wa kanku tanadi da za ku yi rayuwa mai daɗi daga nan zuwa shekara 30, shekara 40, shekara 50? Bari mu yi karatun na gida, mu gaya wa kanmu gaskiya. Kuna babban gari, kuma yanzu liman ya mana bayani akan cewa wannan gari gari ne na musulunci, kuma alhamdulillah akwai addini, shari'a tana wana musulunci yana jagorantar ku a cikin abubuwan ku da yawa, a makarantun ku ko kuma in ce wurin sallar ku da ibadar ku da waye da sauransu. Amma me kuka gina wa kanku wanda 'ya'yanku in sun tashi bayan shekara 30, 40 masu zuwa za su muku addu'a, Allah muku albarka, kun taimake su? Jiya muna browsing, muna dubawa, ina binciken nan gidan kafin na zo nan, sai gashi an gaya mini wani dattijon mutum ne dan Yaman, yayyo hijira ya taho nan da sunan kasuwanci, dan kasuwa ne, amma bai yadda ya nemi kasuwa ba sai ya yi wa 'ya'yansa hidima da 'ya'yan musulmi. Ka ji sunan gidan, Daru Talaba. Ya yi masauki wa ɗalibai, ya yi masallaci. Duk wani bakon ɗalibi idan ya zo da bayi da gata, a nan yake sauka. Ya yi wannan tunani da abubuwan da ya yi na alkhairai da muka ta gani, ba shi muka zo muka tattauna a kai ba. Amma yau mutumin nan yana ina? Yana kabari yana kwance. Amma yau gani na taho daga Gadon Kaya a Kano, wani ya zo daga Ɗanbata, wani ya zo daga Ghana, wani ya zo daga Chadi, wani ya zo daga Yaman, wani ya zo daga Pakistan, ya zo yana amfanuwa da abin da dattijo ɗaya ya yi. Fi sabilillahi kenan wannan yana da ufuq, yana da wato long plan future, wannan planning ɗinsa mai tsawo da ya yi. To wani tanadi ka yi wa ɗanka da za ka iya mutuwa ka tafi ka bar shi ya rayu a ƙasar nan inda zai samu 'yanci? Idan mun je can sai muga katon masallaci an ce su wane suka yi, sai muga katuwar makaranta ne ba su su wane suka yi, sai muga katon guri sai mu ce su wane suka yi. Mutane ne irin mu, ma'aikata ne irin mu, ko 'yan kasuwa ne irin mu. Sun yi tanadi, sun yi lissafi, yau gashi muna benefiting. To wannan 'ya'yan da muke haifa, to wani tanadi muka yi musu da yau in ba ma nan ko in mun yi ritaya aiki? Dan dole wata ran sai ka daina zuwa aiki, dole ne sai ka zauna a gida wata rana, ko a nan ko a ko ina ne. To wani tanadi kai musu da za su zamanto maka zinatul hayatid duniya? Almalu wal banuna zinatul hayatid duniya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Ku tuna wannan, lalle Allah yana bin ku bashi. Me wani tanadi kuka yi? Wani masallaci kuka sama musu? Wani Muslim community kuka sama musu? Wace makaranta islamiyya kuka sama musu? Wani aji kuka gina musu? ‘Ya'yanku ‘yan mata da suke tasowa, wani tanadi kuka yi musu na samun musu da tarbiyya islamiyya? Suna da ilimin boko, suna wayewa, ‘yan Ingila ne su, amma tarbiyyarsu ta addini ba ta kubuce musu ba. Ko ku kurne na tarbiyyar da iyayenku suka muku a gida har suka ba ku dama kuka yi ilimi, kuka yi karatu? Ka duba wahalar da kake sha a ƙasarka da 'yan ƙasarka suke sha. Allah ya tsamo ka, ya kawo ka nan gurin. Iyayenka sun taimake ka. To kai wani tanadi kai wa naka 'ya'ya? Malamai suka ce innal auladahum qurratu ainul aba wal ummahat. 'Ya'ya da kuke gani fa su ne farin rai Da kwanciyar hankali na iyaye maza da iyaye mata. Waɗannan 'ya'yan da kuka gani, wallahi su za ku gani ku ji daɗi nan da shekara 20, 30. Wallahi tallahi, yan uwana, ina muku rantsuwa, dukkan mu nan, kun gan mu nan, in za ku neme mu bayan shekara 10 masu zuwa, ba haka muke ba. Idan za ku neme mu bayan shekara 20, wallahi ba haka muke ba. Kenan canja muke, muna tafiya, mun je peak, muna yin ƙasa, 'ya'yanmu suna tasowa. To wani tanadi muka yi musu? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta gaya mana mu yi addu'a, Allah ba mu 'ya'ya na ƙwarai salihai. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka ba mu addu'a ma da za ka yi, Allah ya baka ɗa, ya baka ɗan da zai zama farin ciki, ba ɗan da zai zama maka bala'i, ya zama maka masifa ba, ba ɗan da zai ɗauke ka ya kai ka dustbin bayan ka tsufa ba. Ka yi tunani da kyau da maganar da nake gaya maka. Ba ɗan da zai ce bai da wata alaƙa da kai ba, ka zama mai liability ba, ba shi ba. Ɗan da zai caring ɗinka, ɗan da zai taking ɗinka along, ya taimake ka, ku tafi tare da shi, ya kai ka kabari ya binne ka, ya maka addu'a, ya bi ka da roƙon Allah da kai yau na san ba za ka taɓa manta da babanka da mamanka ba, wallahi, saboda sun maka tarbiyya ne. Inda ba nan sun ma tarbiyya ba, da tuntunin ka manta da su. Da zuwan ɗan uwa ke gaya min cewa ya tambayi wani bature da suke aiki a wata ma'aikata, shugabansa ne, babban sa ne. Sai ya ce suna waya, sai ya ce ai da babansa yake ce, ya ne bayan ka girma, with this age, bayan ka girma, me kake da buƙata wajen babanka kana magana da shi har yanzu? Ai ka samu yanci. Sai ya ce mu ai musulmi ne, mu ba haka muke ba. Sai ya tambaye shi, ya ce da shi, tsakaninka da babanka yanzu ku haɗu da shi? Ya ce ya manta, bai ma san inda ubansa yake ba, ya manta, baya zuwa wajen su. Wannan rayuwar ba za mu yadda mu musulmi mu yi ta ba, kuma ba za mu bari mu gina 'ya'yanmu akan wannan rayuwa ba. Hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Da haka suna kula, mutanen ƙwarai su ne masu kula da wato ri'ayatul auladi wal abna, yaya za su rayu 'ya'yansu, sannan kuma tanshi'atum ala khisalil khairi wal baraka, su tashe su akan ɗabi'u na alkhairi da kuma albarka, war rushd, da shiriya, akan abin da za a samu yardar Allah da yardar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, kada mu mai da hankali akan worldly benefits, abun amfanin duniya kawai. Mu gina 'ya'yanmu akan su san Allah a matakin farko. In duniya ta zo, sai su murɗe ta, su sa ta bi Allah a dolan dolanta. Wallahi waɗannan mutane da muke zaune a gidansu a yau, Allah ya ba su duniya, sun same ta, amma sun danna duniyar, sun yi amfani da ita ta hanyar Allah. Yau gashi ni da kai muna amfanuwa da abin da suka yi wallahi. Da haka duk uban da ya kuskure ko duk uwar da ta yi sakaci, ta bar yarta ta lalace, ta ɗauki tarbiyyar da ba tata ba da ɗabi'un da ba nata ba, ka ɗauki abu mai kyau kai aiki da shi, abin da bai dace da kai ba ajiye musu kayansu, larurar rayuwa ce. Za ka yi da na sani daga baya. Kuma ka yi wa ɗanka abin da zai maka addu'a ko da bayan ka mutu ka kwanta. Yan uwana musulmi, mu mai da hankali akan tunanin future na 'ya'yanmu, makarantun da 'ya'yanmu za su yi. Ya kamata mu zama muna planning nan da shekara 30 da Allah muna da wata Islamic school ne da 'ya'yanmu za su rayu a kai, wanda muke da cikakken iko, wanda muke da 'yanci. Wataƙila ma we will think about universities da za mu iya ginawa a nan, tunda muna da 'yanci, law ya ba mu dama. Wani tunani muka yi? Matanmu da suka zo muke rayuwa da su suna aiki, yaya za mu yi mu tsare musu aƙidarsu, mu tsare musu addininsu? Yaya za mu tsare wa matanmu tarbiyyar da suka ɗauko daga gida, su ci gaba da kulawa tarbiyyar nan, kar su gurɓace, su zo su ɗauki wata tarbiyya wadda ba tamu ba, su zo su zama mana ƙarfen kafa, su zo su zama mana damuwa, tunda mu mun tafi da wani orientation. Yanzu da muka shiga mat'am nan za mu ci abinci, mutanen Yaman ne, sai muka ga suna shiga ta 'yan Yaman, sai muka ga decoration wajen cin abinci na 'yan Yaman. A'a, sai muka ga abincin masu na abincin mandi, mandi ko Saudiya idan ka je mandi, ruz mandi na 'yan Yaman ne. Ka duba a ta abincin da za zo siyarwa bature, suna maintaining culture ɗinsu. Why are we forgetting our culture and our religion? Me yasa muke adopting na wasu, mu ajiye namu, muna kyama na tarbiyyar da Allah ya mana? Mu wayi gari 'ya'yanmu su zama ba mu ba, kamar ba mu muka haife su ba. To wannan shine abin da ya dame ni. Da haka wallahi ya Allah, ya ƴan uwana, ku sani Allah yana cewa ya alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku masu imani, ku kiyaye kawukanku, ku kiyaye iyalanku daga wuta, wa quduha an-nas wal hijara, wanda makamashin wannan wuta, makamashinta mutane ne. Wallahi za a ta bunka mata da duwatsu, dutse.
Shi za a bunkawa wuta ta rinka cinye shi, tana daɗa hauhawa da ɗan adam. Ka yi ƙoƙari kar ka zama ciki, ka yi ƙoƙari kar ɗanka ya zama ciki, ki yi ƙoƙari kada ki zama ciki, kada iyalanmu su zama ciki. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Manzo Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsawatar da mu akan haka. Abdullahi dan Umar ya ce wata ran manzo Allah yake gaya mana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Kowannen ku mai kiwo ne, kuma kowannen ku sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da ya dora masa. Jifa ko gwamnati ne ta ce za ta tambaye ka akan aikinka, ai ka shirya. Ko ma'aikatarka ne aka ce akwai audit, za a zo a yi audit akan ka, ai za ka shirya. Hajiya, ko mai gidanki ne ya ce zai bincike ki akan zaman ku shekara 5 a nan, shekara kaza kin yi kaza, ai kya shirya ki kimtsa dan ki kare kanki kuma ka kare kanka. To wallahi sai Allah ya tambaye ku akan ni'imar 'ya'ya da ya baku. Kun yi aure kun zo da matanku, ko kun aure su a nan gurin, ko kun haifi 'ya'ya a nan, ba san cizon sauro ba, ba san ɗauke wuta ba, ba san yunwa ba, ba san talauci ba. Amma akwai a cikin danginku suna mutuwa da yunwa, suna mutuwa da kuɗin rashin kuɗin maganin hawan jini da na ciwon suga. Ba asibiti mai kyau, babu kwanciyar hankali, faɗuwar gaba, sace mutane, zubar da jini, a hau hanya a datse, a kashe na kashewa. Wallahi wa sawfa tus'aluna an hadhihi ni'ma. Sai Allah ya tambaye ku akan wannan ni'ima. Idan aka baka wutar lantarki ka sha, ni'ima ne, sai ka biya. Duk abin da aka yi maka ji daɗi, any services da ka sani a duniya ana biya. To wallahi Allah ma services da ya maka na ni'ima, wallahi you'll pay it. Kuma Allah zai questioning ɗinka. Ina jiye maka tsoron, kuma ina jiye miki tsoron, hajiya, ranar da zaki tsaya gaban Allah ki kasa bashi amsa akan damar da ya baki. Ki manta da tarbiyyarki, ki manta da addininki, ki manta da kaza da kaza ɗinki. Dole sai mun kama jikinmu sosai. Zama irin waɗannan ƙasashe, lalle kuna cikin ni'ima, lalle kuna cikin yalwa. Wallahi a airport idan kuka sauka, wallahi sha'awar ku ake. Wai me kuka yi wa Allah ya muku wannan gatan? Ina tambayan ku ne. A jirgi yau a anguwar ku yau zaka sauka a ce wani ai ɗana ne, a Ingila yake rayuwa. Haka kurin Allah ya baku wani matsayi, me kuka yi masa kuka biya shi? Ba kuna zuwa hutu kuna ga yadda yan uwanku suke rayuwa ba? Shin wai me kai wa Allah ya zaɓe ka? Ke da Allah ya zaɓo ke ɗauko ke kawo ki, me kika yi wa Allah? Nawa ne suka fi ki ilimi? Nawa suka fi ki wayewa? Nawa suka fi ki gata? Attajiri mai kuɗi nawa yake zuwa ya zuba miliyoyin kuɗi yana neman bizar da zai zo garin nan kawai? Wallahi layi ku je ku yadda ake wulaƙanta mutane in suna neman bizar nan kafin su same ta. Amma yau kai gashi kana abin nan, kana ma da fasfot ɗin zaka buga teburi wa ɗan sanda ka ce masa kaza ko soja ka ce masa kaza. Menene shirin da kuka yi za ku ba wa Allah amsa akan wannan dama da Ubangiji ya baku? So it is collective effort ne. Dole sai ka kawo, wane ya kawo, kun rinka zama kuna tattauna irin waɗannan tarurruka. In bakin malamai suka zo, ku zo ku zauna ku gaisa da su, ku faɗi matsalolinku, ku tattauna da su, su ba ku shawara, saboda ku taimaki waɗannan yara, 'ya'ya da kuke haifa a wurin nan. Wallahi tallahi sai kun taimaka musu. Idan suka rasa uba physically, ga uba ana da shi gingiringim, amma spiritually, internally bai da uba, to an shiga uku. The aim was defeated. An yi defeating aim ɗin musulunci a gidanka. A kula da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a tambaye ku akan abin da aka dora muku, mas'ulun an ra'iyatihi, kuma mutum abin tambaya ne akan iyalan gidansa. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Hajiya, mace mai abin kiwo ne a gidan mijinta. Wallahi miji miji ne, ba mijin da ya fi na wata. Allah zai tambaye ki akan mijinki ke, da zai tambaye ki akan mijin Binta ko Maira ko Talatu ba. Da haka wannan mijin da kika rena, wannan mijin da baki mai da shi komai ba, wallahi a kansa Allah zai taimake ki, ko ki ci jarrabawa su ko ki shiga wuta. Ku musulmi ne, ba za ku bar addini ba, kuma ba za ku bar tarbiyyar addini ba. Da haka mu tarbiyyar da muka samu, lalle mace ta sani Allah yana tambayanta, kuma zai tambaye ta akan kiwon gidanta. Waɗannan 'ya'ya da kike ta tarawa, wannan gida da aka baki, stiyarin gida da aka baki, rayuwar mai gidanki, jin daɗin mai gidanki, kar ki zama bala'i da masifa da hanyar jawo mai gidanki hawan jini da tashin hankali. Saboda kin samu dama, wannan dama watakila Allah ya yarda da ita ko bai yarda da ita ba.
Kada ki yadda ki rudu da duniya, kuma ki sani mijinki rufin asirinki, shi ya jawo ki, shi ya ɗauko ki, soyayya da ƙauna ta sa ya matso da ke kusa. Kar ki watsa masa ƙasa a fuska, kada ki watsar da shi, kada ki betrayin ɗinsa, kar ki raba shi da 'ya'yansa, kar ki raba shi da rayuwarki saboda ranki ya kai tseko, saboda kin samu wani matsayi, kin samu wani ɗaukaka, kuma Allah ya baki wata dama. Kar ki haka, ki rayu irin yadda musulunci ya ce ki rayu. Ki fifita dokar Allah akan dokar ɗan adam. Me Allah ya ce akan mijina shi zan yi, ba me abin da zamani ya ce na yi ba. Menene hakkin da musulunci ya bani shi zan yi, ba menene hakkin da ɗan adam ya bani ko da ya saba wa hakkin Allah ba. Ki kula da wannan, kuma Allah zai tambaye ki akan su baby, Allah zai tambaye ki su Talatu, Allah zai tambaye ki su Abubakar. Wannan yaro ƙarami da yake tsalle tsalle, wallahi sai Allah ya tambaye ki. Ai kam ba sai na miki wa'azi akan sanin hakkin yaro ba, kina nan ƙasar. Ai kun fi kowa sanin hakkin yaro, ai kun san yadda ake kulawa da yara. To Allah ko yana kula da yaro wallahi sama da yadda bature yake kula da yaro, sai dai in ba mu sani ba. Da haka mu karanta, duk wacce ta bar ɗanta ya lalace baya sallah, wallahi sai Allah ya tambaye ki. Ubansa yana can yana wahala, yana neman abin da za ku ci da rufin asirin ku a nan da gida. Ita tara kuɗi yana gina muku future ɗinku, rayuwarku. In kun je Najeriya kuna da inda za ku zauna, ko in kun je Ghana, ko in kun je Sierra Leone, ko in kun je kaza, kuna da inda za ku zauna. Ya kuma kina nan kina lalata mai tarbiyyar yaya. Kina jin Allah zai barki? Ya yi hurfura ya gaji saboda yana nemo muku abin da za ku ci da abin da za ku sha, amma ba za ki iya kula da yaya ba. Tarbiyyar 'ya'yanki sun fi ƙarfinki. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma ku tashi daga baccin da kuke mata, ku miƙe, ku yi hidima. Shine mutuncinku, shine kimarku. Wallahi duk daɗin duniya in kin same shi, baki nemi yardar Allah a wajen bin mijinki da da'a gare shi ba, wallahi aikin banza ne. Kuma ba za ki gane cewa duniyan nan ba ta da nisa ba, duniyan nan ba ta tsawo ba, sai ranar da kika mutu aka ɗora ki a makara. Ba makabartar Goron Dutse za a kai ki ba, ba ta Dala za a kai ki ba, ballantana ta Tsanyawa. Wata makabarta ce can za a kai ki, watakila tsakanin wani da wani za a je a kwantar da ki. Ba abin da zai kubutar da ki, na rantse da Allah, sai sallah da ibada da bin mijinki. Wallahi ba za mu daina gaya muku wannan ba, don shi ne addininmu, kuma shi ne shari'armu, kuma shi ne gatanku, kuma shi ne mutuncinmu. Ku yi da'a, ku yi biyayya. Wannan rayuwar duniya kun san mafarki ko? Wallahi mafarki ce. Ba za ka gane duniya gajeriya ba ce ba sai ranar da ciwo ya kama ka, aka shaƙa maka mutuwa, ka farka. A lokacin za ka duk abin da ka mallaka, kana neman lafiya ne, sauƙi kake nema. To abin da ya fi komai adha wa amarra shine ranar da ka mutu ka ji ana cewa man rabbuka wa ma dinuka. Da haka karatun na gida ne, magana ta gida ce. Mu tsaya mu kimtsa kanmu, mu lura da damar da Ubangiji ya ba mu yi amfani mu samu gidan aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana, annabi ya ce, Allah ya ce, Allah ka bamu a duniya mai kyau, kuma a lahira ma ka bamu kyakkyawa. Karki kuskura ki samu na duniya mai kyau, a lahira kuma ta zo ta kubuce miki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mas'ulatun an ra'iyatiha. Dan haka ya ku yan uwana, ku sani a lahira hasanatun ne za su gudana, kyawawan ayyuka jariya fi sahaifil aba'i wal ummahati wal murabbin. Za ku yi ta ganin tarin lada mai tarin yawa da zai ta gudana a cikin ainihin wato takaddunku na tarbiyyar 'ya'ya. Idan ka bar ɗanka ya waye gari baya sallah, wallahi ba shi kaɗai zai ƙona ba, na rantse da Allah sai ya ƙona ku tare. Duk wanda ya bari ɗansa ya koma mace saboda ya samu dama kawai ya ce namiji ne ya koma mace, wallahi ba shi kaɗai Allah zai ƙona ba, sai Allah ya ƙona ka. Duk wacce ta bar yarta ta koma namiji, haka duk wanda ya bar ɗansa ya auri kafira, ko kuma musulma ta auri kafiri, kuka canja tarbiyyar ku, gatan da Ubangiji ya muku ka manta, kuka ga kamar ba ku bane ba. Wallahi idan Ubangiji ya tashi ƙonawa, ai ku anfusakum wa ahlikum yace, ku kiyaye kawukanku da yaranku da iyalinku gabaki ɗaya. Wani ya ce wai ɗansa zo mu je masallaci, ya ce I will not go. Ya ce ba zan je ba. Ba ka da kuma wata ba yanda za ka yi ka ce to shikenan. Wani ya ce yana koya wa yaro karatun Ƙur'ani, ya ce ba zai karanta ba, ya gaji, I'm tired. Bai isa ya ce zauna dole ba. To da yaya dattijon nan ɗazu yake ba mu wani karatu da ba a littafi ake samunsa ba, na ƙaru. Ya ce ita tarbiyya da kake gani, a kowane yanayi ka tarar da kanka za ka iya tarbiyyar ɗanka da yaronka.
Wani yaro ne aka ce ya je ya aikata wani aiki na kisan kai. Ya ce to akwai laifin iyaye. Ya ce dole yaranku ku mai da su kamar abokananku, tunda yanzu ba ku da ƙarfi na uba, a gida ne kuke da ƙarfin uba. Ka daki yaro, ka doke shi, ka zage shi, kai masa faɗa, nan ko tsawa ba za ka masa ba. To shikenan, in sun zo da wancan dabara, kai ba sai ka zo da wata dabara ba. Me da shi abokinka, tare da dukkan girmama yi ƙwarai. Bahaushe ce in faɗa, ma'ana faɗan da ya fi ƙarfinka, ka mai da shi wasa. Mai da shi abokinka. In za ka tafi masallaci, zo mu tafi, zo ka raka ni masallaci. Cewa kai zo ka raka ni, ba sai ka ce ya sallah ba. Ai zai a zo mu je ka raka ni gurin wa'azi. In an zo komawa, ka biya da shi wani shop, ka dan sai masa abinsa na yara. Mataka ne, zo mu tafi, ke malam wani ya zo, zo mu je da Allah, zo ki raka ni. Komin shedancinta, in za a yi program na addini, kace zo mu je ki raka ni, ai ta bi ka. Ai kaga cikin hikima cewa ki in baki shirya ba, wallahi sai na ci mutuncin ki. Wannan a gida za ka yi, amma a nan sai dai ta ci mutuncinka. To sai ka mayar da shi abokinka. Yes malam. Ha, yanzu muka zo kaga wasu yara ga su can, yan ƙanana, ka gansu can, waɗancan. Yanzu baban su ya zo ya kawo su, muna gaisa, suna ta miƙo hannu. Ya ce kaga duk a Najeriya aka haife su, amma kaga ya zo lakta ya taho da su. A ba fa ya damu cewa za su gane abin da za a faɗa ba ko ba za a zaunar da su kawai su zauna a wurin. Ɗazu ma mun yi sallar Juma'a, yan ƙananan yara suka yi ta zuwa, ai muna ganin ka YouTube, ai we were seen in the YouTube, ai a kai ne malam, mu gaisa, stop me with him o kaza, irin dai abubuwan suna sauransu ne ta kama su muna ɗaukan hoto. Kaga wannan shi kansa da'awa ne. Da ubansa bai ɗauko shi ya kawo shi ba, da yana da waya a hannunsa yana game ai. Amma ko ya girma zai ce, a babana yana kawo ni wajen wa'azi fa. A'a, wataƙila ya zama gwamnan Birmingham, wallahi wataƙila ya zama ɗan majalisa, wataƙila, wataƙila. Ha, to kaga kana kare ɗinsa, kuna tafiya tare. To haka ake yi. In matarka ne, kana jawo cikin programs na addini, kana nunnuna mata, kana jawo hankalinta, ku gudu tare ku tsira tare. Amma idan ka ce za ka yi ƙarfin da za ka yi amfani da shi yanzu, baka da wannan ƙarfin, baka da shi. Allah ya baka, amma anan baka da shi, ya za ka yi? Dole sai kun yi hikima, sai kun yi tunani. Kuma 'ya'yanku wallahi jarinku ne, 'ya'yanku jarinku ne. Kuma ina ba ku shawara 'yan uwana, duk inda kake karka yadda ka manta da al'adarka da ɗabi'arka. Wallahi haka yanzu duk yaran suka zo, wani sai naga an sa masa shadda irin ta gida, an sa masa riga irin na gida. In kun yi taron sallah an ce kuna wannan, duk gashi duk kun saka kayayyakin abu nan. Yes, saboda shi kuka yi believing, kun yarda da shi, kuma ba za ku jefar da shi ba. Yes, in an zo zuwa wurin aiki za ka saka kayan a kai, kai komai da komai, ko ba haka bane ba? Amma ba za ka manta da tarbiyya ba. Yarenka kar ka yi wasa da shi. Warai kuwa, a yare ai ilimi ne. Bature yake barin Ingila ya je BUK ya shekara 4 yana koyan Hausa? A ashe Hausa tana da kyau. Bature yake tafiya ABU Zaria ya je masters akan Hausa? Dan China yake koyan Hausa? A Berlin ake Hausa, a China ake Hausa, a kaza ake Hausa, a Deutsche Welle ake Hausa, Voice of America ana Hausa, wa a BBC ana Hausa. A ashe Hausa is international language kenan. To yaya zan zo ni ina Bahaushe na haifi ɗana kuma ba zan koya masa yare na ba? In je gida ya kasa gaida uwata, kakarsa. In je da shi hutu ya kasa shiga cikin yan uwansa, abokanansa, yana yaren da su ba su iya ba. Ai gwanda in koya mai, ya iya biyu, ya iya Hausa, ya iya French, ya iya Turanci, ya fi a ce ya iya kaza bai iya kaza ba. Bari ku ga tsadar yare. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan aka je aka yi yaƙi, aka samu ribatattun yaƙi, al'asra, sai ya ɗaure su a masallaci, ya sa su a masallaci, ya ce tunda ba ku iya biyan kuɗin fansa ba, bari mu kawo muku 'ya'yan Madina, ku yi ta koya musu yarukan garinku. Sun iya Larabci, sun yi maintaining yarensu, to kuma ku koya musu yaren Habasha saboda za su je kasuwanci. Ku koya musu yaren kaza, za su je kaza. Wallahi a cikin hadisi daga man nan malamai suke kafa hujja, waɗanda suke yan Boko Haram masu cewa haram Boko Haram boko, a to ai bokon kenan ai wannan. Annabi ya sa 'ya'yan Larabawa suna karatu a hannun kafirai waɗanda ribatattun yaƙi ne, kuma a masallaci. Ya ce ku koya musu, shine kuɗin harajinku, ku koya musu yare don su iya. A'a, ashe yare duk inda yare yake yana da amfani.
Saboda haka duk damar da Ubangiji ya baku, baku da case, yaran ku sun iya Turanci, sun je makaranta an koya musu wannan. Ka ce yaro ya Turanci a nan ko bai ka ce ba ma, dama ya ma fi ka iya Turanci. Yawanci 'ya'yanku sun fi ku iya Turanci. Ballantana mu baki kam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai abin da Allah ya. To kaga yarenka, jarinka, Fulatancinka da kake da shi, wataƙila kakarsa ba Fulatana ne, in ka kai shi ƙauye da me zai yi mata yare ya gaishe ta? Saboda haka yana cikin kurakuran da muke, sai mu bar asali. Yanzu na ce maka abinci muka je za mu ci a wajen 'yan Yaman fa, sai da suka kawo mana abincin ƙasar su a dole, kuɗi ba muka biya, aka biya aka, amma mun ci abincin su, muka ga shigar su. Ɗan ƙasa ne amma kuma ya yi shiga irin ta, saboda ashe kowa baya wasa da yarensa. Da haka ina ba ku shawara, kar ku bari 'ya'yanku su manta, don wannan mantuwan zai sa su ɗauka ai kuma ba akan daidai kuke ba, kuma 'yan ƙauye ne, gidadawa ne ku. Da haka wajibi ne mu kula da wannan, iyaye maza da iyaye mata, ku sani cewa ku za ku amfanu da ainihin wato 'ya'yanku, sannan kuma 'ya'yanku za su amfana da ku. Manzo Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, wa kana abuhuma salih, kissa ce mai tsawo. Malam, idan mutum ya zama mutumin kirki, 'ya'yansa suna iya amfanuwa da kirkinsa. Malam, a ce a wannan ai dan gidan malam wane ne, ai ubansa wani respected somebody ne in the society, so he should be respected respectably kamar yadda ake respecting uban shi. Ko da ku shi bai yi halin ubansa ba, zai yi dan gaining wannan respect da ubansa ya samu in the community saboda ya zama mutumin kirki. To haka shi ma ɗanka idan ka gina shi, to 'ya'yansa da jikokinsa za su amfana da wannan respect da yake da shi. Haka kuma ɗanka yana iya ceton ka, malam. Ɗan da ka bari ya lalace kamar ya za a iya cece ka ne a kiyama? Ba ku san ba cewa 'ya'ya suna ceton iyayensu? Wallahi 'ya'ya suna ceton iyayensu. Mutum zai iya amfanuwa da ceton 'ya'yansa na cikinsa. Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Kaji, wa kana abuhuma saliha, babansu mutumin ƙwarai ne, ya riga ya mutu. Fa arada rabbuka an yabluga ashuddahum wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika wa ma fa'altu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. A cikin Suratul Kahfi. Wannan tarihi ne da aka ba mu labari yadda 'ya'ya suka amfana da ubansu yana cikin kabari. Wani ya zo ya ba su tallafi, ubansu yana kabari, bai taba ganin ubansu ba, amma wa kana abuhuma saliha, ta yi saving billions of zinarai da ubansu ya binne musu saboda ubansu ya zama na kirki. A'a, idan har ɗanka ya amfana da kai, kai me yasa bayan ka mutu, kai me yasa ba za ka gina naka ɗan shi ma nasa 'ya'yan su amfana da shi bayan ya mutu ba? Bayan wannan, ya ku yan uwana, Allah ya yi mana magana akan masu imani da zuri'arsu ta ƙwarai, walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum, waɗanda suka yi imani zuriyatuhum suka bi su bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. A cikin Suratul Tur Allah ya yi bayani akan mutanen kirki kuma zuri'arsu suka biyo su mutanen kirki. To ya za mu yi mu samar da 'ya'yanmu su bi mu a matsayin mu mutanen kirki? Yau ka fi ƙarfin zuciyarka kana zuwa masallacin Juma'a. Jiya wani ɗan uwa yake gaya ma, akar makalla professor, ya ce malam, ana iya wayar gari musulmi yana aiki a nan ya shekara guda yana losing sallar Juma'a. Baka ji mai na ce ba? Duban yanzu malamin ne yake ce mana masallacin Juma'a, masallaci a nan garin sun fi 200, amma a iya samun musulmi ya zo yana aiki ya jera shekara cur, ba fa kamsu salawat ba fa, sallar Juma'a baya yin ta shekara guda, shekara 2. To yanzu wannan, are you expecting him to carry along with his child su zo masallaci su yi sallah? Kuma yanzu wannan kana jin zai iya cewa matarsa ta sa hijabi ko niqabi ta rufe jikinta? Ya isa? Ai bai kamo hanyar ba. To yanzu wannan ya faɗi ya mutu, ya za a yi? Jiya wani yaro, shekaran jiya, wata guda kai, wani yaro ya faɗi ya mutu, dan Sudan ne. Karab katab garin nan aka harasa ubansa da uwarsa, amma an ga alamar goshinsa da sallah, kuma an ga sunansa na musulmi ne. Hukuma suka ɗauko shi suka kawo shi Muslim community, suka jefa shi hannun 'yan Pakistan, suka ce to gagawa ko ku yi ta kinkiya ɗinsa ko mu bunka masa wuta mu ƙone shi. Ba maganan sallah, ba maganan gata. Haka 'yan Pakistan ɗin nan suka zo suka ɗauki yaron nan, suka masa wanka, suka masa akwati, suka sai masa wurin da za su binne shi leshi.
Li'annahu muslim. An ga alamar sallah a goshinsa, kuma an ga sunansa Ibrahim uwa ne. Duba gatan da musulunci yake, mutum yana raye bayan ya mutu ma. Ni zuwa na cikin rabon da Allah ya mun, ina sauka garin nan, ni kuma taimakon da Allah ya mun kenan, kawai na ci karo da sallar jana'iza wallahi. Na fara tunani na ce to Allah ya sa dai a daidai muka sauko garin nan. Gawa biyu wallahi tallahi malam. Na yi wa ɗaya sallah, muka yi sallah, wani kuma na je makabarta muka haɗu. Ga wanda ya ja ni nan, bawan Allah mutumin kirki. Yanzu da mu yan canfi ne ya ce malam ka haɗa kayan ka ka canja booking ɗinka ba. To kana zuwa gari a ce ka ci karo da sallan gawa guda biyu. Wato abin da ya ɗauki hankali na anan gurin shine shi wannan yaron wallahi ba mamaki yana saurayi ne mata shekara 24, ba mamaki bai taɓa zuwa masallacin nan sallah ba. To ba wanda ya san shi. Wata guda aka yi ana neman yan uwansa a duniya gaba ɗaya an rasa. Me ya saibin ba a ƙona gawarsa ba saboda yan uwansa musulmin da maya ba lalle yana zuwa masallacin sallah ba. Yaron da yake 24 years a garin nan sai abin da Allah ya fa malam. Wallahi malam sai abin da Allah ya yi. Amma musulunci ya masa gata ya taimake shi, muka binne shi, muka ɗauke shi, wani mutum daga Kano, daga Gadon Ƙaya, muka zo muka raka shi, abin mamaki muka je muka ɗauke shi muka sa shi a cikin kabari muka yi masa addu'a. Subhanallahi alazim. Lesh al-islam, qimatul islam, darajar musulunci, ba ku iya biyan musulunci gatan da yake muku wallahi. Kuma wallahi karka ƙara karka rage, ba mamaki da yawa taimakon da Allah yake maka wallahi wani zikiri ne da kake baka sani ba, wani salatin annabi ne da ka riƙe wallahi baka sani ba malam. Wallahi ba bokon ka ba ne, wallahi ba ilimin ka ba ne, dan akwai wanda suka fi ka ilimi wallahi. Wataƙila wata tsohuwarka da kake taimako, wataƙila wani zuciyanka da kake da shi ta wannan Ubangiji Allah ya taimaka li ajli hada din, Allah ya maka dukkan taimakon da zai maka. Daga ƙarshe akwai abin da zan tsaya mana akai yan uwana saboda ba da daman lokaci, ainihin shine Allah tabaraka ta'ala ba mu labari والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح، شنو محل الشاهد، ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. Allah ya yi magana akan gyaruwa da salaha na iyaye, salaha na zuriya. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, za su shiga aljanna, salihan mutane, salihan zuri'a, salihan iyaye, salihan mata, salihan maza, duk kuna cikin zuri'a. Min zurriyatihim wa abaihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Mala'iku suna shiga musu ƙofa ƙofa gidan aljanna, suna muku assalamu alaikum, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Mala'iku suna cewa sannunku, an gaishe ku, haƙurin da kuka yi a duniya kuka bi Allah, kuka watsar da ɗanɗanon duniya, kuka fifita bin Allah, sannunku kun yi haƙuri, yau ga gidan aljanna. Wannan shine kwanan da aka yi muku alƙawari, aljannar da Allah ya muku alƙawari, ka so a ce Allah ya baka wannan. Da haka ya ku yan uwana, da ƙarshe abin da nake so in tsaya akai shine ita zuri'a da Allah zai baka, ko yanzu baka yi aure ba, dole nan gaba za ka yi aure. Akwai matsaloli, duk wannan falalar zuri'an da aka faɗa kuma akwai damuwoyi tattare da su. Ni a fahimta ta, kula da tarbiyyar yaro a nan ba daidai yake da kula da tarbiyyar yaro a Ghana ko Kamaru ko Najeriya ba, ba daidai yake ba. Yanzu a gida watakila za ka iya haifan ɗanka ka tafi ka bar shi hannun kakanninka, ka tafi duniyarka, baka da damuwa, baka da bacci, duk unguwarku musulmi zai yi rayuwa da su. Kuma akwai wasu ɗabi'un da ba zai taɓa koyin ɗabi'ar kirki ta banza ba, daidai gwargwado. Akwai 'yan abubuwa na kurakurai ba a rasawa da sauransu, amma nan fa baka isa ba. Dan Allah ku yi kare yin 'ya'yanku suna tare da ku a masallatanku, wuraren wa'azinku da programs addininku da kuma zumunci. Dan Allah 'yan uwana ku daina rayuwa ta bariki. Nan fa, nan fa na zo, na zo, na zo. Idan kun yi zumuncin nan, amfanin zumuncin nan yana da yawa. Yanzu kun san me yake damun mu? Muna zaune a ƙasa guda amma ba mu san juna ba, garin mu ɗaya, jihar mu ɗaya, addinin mu ɗaya, al'adar mu ɗaya, waye ɗin mu ɗaya da sauransu. Wanda musulunci kuma bai yadda mai wannan ba. Yanzu da na zo zan zo ƙasar nan, da 'yan Ghana da 'yan Najeriya suka haɗu suka yi ta mitin. 'Yan Ghana ba su ce ai malamin nan ba ɗan ƙasar mu ba ne. Su ne dalilin zuwa na ƙasar nan. To.
To me yasa ba za ku haɗa kawukanku ku ƙaunaci junanku ba? Me yasa ba za ku yi ƙarfi ba? Mu yanzu ba za ku faranta mana rai ba mu ma yau idan muka zo ƙasar nan mu ce yau ga wani Muslim community namu na mutanenmu da za mu zo ku nuna mana wani abin alheri da kuka yi. Kun gina makarantu, kun gina masallatai, kun gina wurin wasan yara, kun gina wurin sport. Yanzu ɗazu aka nuna mana wani masallaci ko masallacin Amana ko me, har wurin wasa da ball akwai nasu. Saboda me? Ƙasa ce da dole kai kare naka alone. In ka bar shi ya shiga can fa zai zo maka da bakon abu. Ɗan Pakistan yana da masallacinsa, ɗan Indiya yana da masallacinsa, yana da firamare ɗinsa, yana da nursery ɗinsa, yana da islamiyansa, yana da kaza, yana da kaza ɗinsa. Kai ba za ka yi tunani ka taimaka kai wannan ba? Dattijan arziki ban Allah, Profesa, akwai aiki a gaban ku sosai, ga furfura ta same ka, ga shekaru, ga yaya. Warai da gaske na san kana da wannan damuwar, na sani, na sani. Ɗazun ne yake mana wani karatu, ku yi haƙuri, ni wallahi na gamu da mai shekaru da ya girme ni ina amfanuwa ne da shi. Da muka yi magana akan ci gaban waɗannan mutane, ya ce to malam, mu mutanenmu kawai sun ɗauka su ma'aikata ne. Duk wani wanda ya zo cikin mutanenmu Najeriya, Ghana, kawai shi aikin gwamnati a bashi albashi. Su kuma waɗancan da yake masu wayo ne sai suka kama business. Yanzu mu da muka zo daga Kano ko an gaya mana kasuwanci, fi sabilillahi, ɗan Kano ai ya san yadda zai juya kuɗi ai. To amma idan ya zo nan ƙasar sai kwakwalwarsa sai ta toshe, ya dogara da albashinsa kawai. Don ku canja tunani fa, ku canja tunani, kar ku dogara da aiki kawai. In ma kana aikin, is sparing time ɗinka, creating wani business. Yanzu ɗan Yaman ɗin nan gaba ɗaya hotel ɗin sai muga gaba ɗaya mai duk ƴan uwansu ne, yara ƙanana duk sun daddako su, sun musu biza saboda wannan. To kai yanzu za ka ɗauko ɗan uwanka, a wani kamfanin zai aiki? A wace ma'aikata? Gaskiya ne, mu a matsayinmu na baƙi za mu so mu ga wani achievement kuka samar naku, wani haɗuwa kuka yi, wani ƙarfi kuka yi, alal aƙalli saboda waɗannan ƙananan yaran masu tasowa. Ko mutuwa kuka yi, Allah ya rufa muku asiri, za ku mutu da gatanku da darajar ku. To waɗannan yaran kuna so a ƙwace musu addinin su ne bayan sun girma? Kuna so su je wani guri ne a kore su, su rinka shiga ba su da ƙarfin gwiwa, ba su da wani gudunmuwa da za su bayar? In sun ɗauko kuɗin su za su ba da taimako, su rasa ina za su kai. Ya kamata mu sake wannan tunani, shine babban manufar wannan laccantawa. Yanzu ɗazu ɗazu ɗan uwa dakta muke magana, ya ce cikin abubuwan da ya kamata mu tattauna akai yanzu, misalin abin da ya shafi extension na visa, matsalolin abin takaddun zama, waye waye da sauransu. Lauya, ka nemi lauya ɗan uwanka da yake yanzu lauyoyi nawa muke da su a nan wanda specializing ɗinsu zai specialist akan lauyanci? Ba za su buɗe private office nasu ba? Ku 'yan ƙasa ne, kuna da passport ɗin ƙasar nan, ku buɗe mana wani hanya da za ku rinka taimakon yan uwanku wanda ya samu matsalar biza, a matsalar iyalinsa, a ya tafi gida ya samu problem bai iya dawowa ba, a yara sun kaza, a mutum yana so zai zo da iyalinsa, a mutum yana so zai zo da 'ya'yansa. Ba ka da inda za ka je ka je wanda yake yaran ka dan uwanka, sai dai ka je ka faɗa hannun wani ita yanka ka, babu tausayi ba jin kai, duk kwamitin ku gaba ɗaya. Ba za a samu wani tunani ba, wasu dattawa da za ku yi tunani ku samar da wasu lauyoyi da za su buɗe wasu offices, wani nau'i na business? Yanzu professor yake gaya mana duk ɗan Yaman da yake nan gurin, wallahi anan yake cin abinci. Saboda me? Akwai kasuwancin da 'yan ƙasar ka kaɗai za su baka business ɗin, ɗan uwanka kaɗai. A Makka da Madina akwai wani bawan Allah da ya je buɗe kamfanin tsire, gidan tsire. Wallahi ana wasa da wasa malam, sai kaga idan dare ya layi ake masa tsire. Ya ce malam, hauka nake zan zo na wani raɓa-raɓan banza, ga hanyar zan samu kuɗi. Ya gyara namansa, ya rubuta da Larabci, ya ce sunan naman Siriya, tunda ba tsire a Larabci. Wallahi sai kaga Balarabe malam ce haka fi Siriya, Larabawa suke zo. An Balarabe ya ɗauki ɗanɗana ya ji daɗi, sai da shi da matarsa sai ga sun haɗa alayi, irin wannan gashin suke so. Malam ya yi kuɗi, ya yi kuɗi, ya yi kuɗi. Wani ɗan Pakistan da ya zo harkar business suke a nan garin, gashi duk wannan ilimin a wurinsa na samu. A yau ɗin nan ɗazu muna cin abinci ya fake ni ina ta zuba loma yana bani karatu, wallahi tallahi. Kuma karatun na riƙe shi saboda ina cin abinci ya bani shi. Ya ce kayan miya yake sayarwa. Ku yi haƙuri, mu wa'azinmu na addini ba muna wa'azi ne akan mu ja aya mu ja hadisi ba, za mu gyara muku lahirarku da duniyarku, don muna so ku samu yanci. Ya ce wallahi malam kayan miya yake sayarwa, karas, Salad, cucumber, wane ne wane ne shi yake. Yace idan dakta ya ce gashi nan, yace Allah ya ji kansa ya rasu. Yace idan na zo shi yake ɗaukan kayan miya samun a mota, yana cewa dokta, dokta, dokta. Yace da muka zo muna magana sai na ji yana cewa a inda yake, anguwar da yake suke, yana da gida 18 a garin nan. Yanzu mai gida 18 talaka ne? Amma fa ya tsaya yana sai da kayan miya da tattasai da tumatir. Ka duba abun mamaki, mai gida 18 ya zo yana raka profesa yana kai masa tattasai da tumatir. Ya mallaki gidajen da profesa bai mallaka ba, dan na tabbatar profesa bai da gida 18. Ba laifi a ce dai 15 ko 14 haka, ba mamaki. Allah ya kawo su. Ai muna nan da kai profesa, za ka yi nisan kwana insha Allah, kuma sai ka taimaki mutum. Mu ba kai ne amirul mu'minin mu anan. Kwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah mu dan canja tunani. Harkar businesses ɗin nan, matan mu, mu creating wani job da ya dace da mutuncin su da za su rinka yi. Yanzu ko lalle wata mata ko gyaran kai kawai, mace musulma, ka tura matarka ta je gurin yar uwarta mace musulma ta buɗe wani salon a cikin gida, tana yi wa yan uwanta mata da yaran ku yan mata kitso a sallah. Ai ya fi ku je kuna shiga salon ɗin da ba na musulmi ba da Allah ya haramta muku. Wani very good business nawa ne bata za ta iya yi? Kayan aikin nawa ne za ku iya creating? Abubuwa da yawa da za a samu kuɗi, sun samu kuɗi sun rayu, ko bata je aikin gwamnati ba, a gida ka mata creating business da za ta riƙe kanta, taimaki yan uwanta, ta agaza mata. Da Allah ku kula da zumunci, a kula da ainihin wato wannan abin da ya shafi ya za ku inganta rayuwarku, kuma a yi diverting tunanin a rinka canjawa. Ya ce malam, me yasa suka fi mu mallakan masallatai da wurare? Saboda sun fi mu ƙarfi. Mu yanzu rayuwarka anan in ba ka yi da gaske ba, rabi da rabi ne, ƙasar ta ci rabi ko ta ci fiye da rabi. Babanka yana ce yana kwance, ciwon hawan jini, ciwon suga, ga kannan ka nan za a yi auren su, kai zaka musu kayan ɗaki, ga kanin ka nan ya fanɗare, ana son a sa kuɗi a kai shi makarantar boarding, ga larurori goma da ɗari. In ka buga lissafi ba lallai albashin ka da abin da ke samu ya kai ka ba. Sai dai marowaci da Allah ya taimake shi, marowaci ne shi zai iya ɓoye kuɗinsa watakila da sauransu, ko ba haka bane ba? To ashe ya kamata mu yi tunani, mu daɗa buɗe da hanya, tunda Allah ya rubuta muku zama anan, kuna da passport, ku nemi kuɗin ku, Allah bai haramta ba. Wabtagu min fadlillah, ku nema mana yanci, mu ga manyan kamfanoni naku ne, mu ga wani hotel naku ne, mu ga wani guri naku ne, mu ga wani babban asibiti. Wani dan uwa a Germany ya je buɗe babban asibiti, ana layi ana zuwa, dan uwanmu ne, ka gani? To wannan duk ya kamata ku sashi a cikin lissafi. Sannan alaikum alaikum, Allah Allah akan waɗannan ƙananan yara. Dan Allah ku yi mana gatan da ran da shekara 30 za su ɗora akan aikin alherin da kuke. Wallahi in ba ku kare ɗinsu a kuna tare da su ba, Allah ina gaya muku, nan gaba za su zo a nuna wani malamin addini su ce ba mu san shi ba. Ku kai 'ya'yanku 'yan uwa in kun samu dama, ku yi kuɗin tiket, in ba suna da yawa ba za ka yi ɗauka ba, ɗauki biyu ka tafi da su, ka nuna musu 'yan uwanka da danginka. Ya je wata ɗaya a gida ya ci tuwon miyar kuka, ya ci tuwon masara, sauro ya cije shi a sai masa maganin sauro, babu damuwa. Daga ƙarshe ina ba da shawara, professor, a matsayinku na manya, ku rinka haɗa aure tsakaninku saboda amfanin zumunta da zumunci. Na farko dai kun ga ku 'ya'yanku ana in kun haife su, problem ɗin da za ku samu, musamman masu 'ya'ya mata a cikin ku, su dai ba za su koma gida su yi aure ba. Wanda za ka je ka ɗauko mata a gida, watakila ba goyon baya nake ba, zai iya yiwa ta koma gida ta yi aure, yana da kyau kai ta gida cikin inda ka taso ta yi aure, nan Allah ya rubuta mata. Amma kana da wannan yancin da za ka tumɓuke ta ka kai ta ka mata aure a can? To kaga kana da challenge. To in suka tashi a nan gurin, idan misalin ba a yi aiki da malamai, abinda malamai suke faɗa na riko da addini ba, in yarka ta girma ta zama budurwa, wa zai aure ta? Wa za ka kai ta gurin? Ɗan Pakistan ne zo neman yarka, shi ma yana da nasu 'ya'yan. Ɗan Indiya ko bature kafiri ko yaya, ko wani ya aure yarka ya tafi da ita wata ƙasa da baka san inda take ba, za ta. To kuma ku a junanku ba ku san junanku ba, ba ku zumunci a sallah. In wani bai da lafiya ba a zo a je a gaishe shi. Ya za ku ga 'ya'yanku, ku haɗa 'ya'yanku 'ya'yanku? Idan abokinka yana da ɗa salihi, mutumin kirki, mai addini, mai ilimi, sai ka haɗa shi da yarka ku yi aure, shikenan sun zama 'yan ɗaya. To amma babu sanayyar. To sai ka zo kai ta tara 'yan mata dinkim a gidanka, ka rasa inda za ka kai su. Kuma abin da yake ina so sai na samu wata dama wata ran zan yi wa'azi wa samarin ƙasar nan. Naji an ce ba su aure a nan, wai kowa ya ce wai shi tarbiyyar gida wai a gida zai je ɗauko.
Kowa sai ya buga waya. Akwai wani ma'anan ina tare da shi, shi ma'anan na san nema a gida yake ta nema, yana nema abu. Kowa ya ce shi a gida zai je da kwa. To idan ka je, ita yanzu yar uwarka ta nan garin, ita ta ce ba za ta je can ta yi aure ba. To kai kuma da kake raye a nan, kake da takarda a nan gurin, ka ƙi ka auri 'ya'yan 'yan uwanka da suke a nan gurin. To ku gaya min, wannan 'ya'ya matan wa za su aura? Na rantse da Allah, duk wanda yake da 'ya'ya mata a gabansa yana da wannan fargabar da tashin hankali, ina zai zuba 'ya'yansa? Kenan kaga dole ku gyara tunaninku. Shine amfanin ku yi zumuntan, ku haɗa community ɗin, ku san juna. Watakila kuna amana da wani, ka bashi yarka, ɗanka ya auri yar wani, abin ana zumunci, ko mutuwa kai ba zai wulaƙanta maka. Shi ake nema. Da ta je ta faɗa hannun bare fa, da ta je ta gano maka wani kafiri ta ce shi za ta aura fa, da ta je tana rayuwar daduro ta ce ta yi shekara 18 ba a isa a yadda za a yi da ita ba. Kana ganin ɗanka maniyin ka je kama gidan haya. Haka wani musulmi ya gaya mai, ya ce wallahi malam, ga yata nan ina gani dole ta fita, ta rabu da ni kawai, ta je ta kama gidan haya, ta tana rayuwa on her own. Ka ta tara ƴaƴa nan, wallahi sai ka waye gari, wallahi in ba ku yi da gaske ba, sai kun waye gari haihuwa a ƙasar nan sai ta zama muku tashi hankali, sai ma mutum ya ji kai gwanda ma kada ya haihu. Saboda idan ka haifi, ina zaka sa ɗan? Wancan ka haife shi baka isa ka masa tsawa ba, wannan ka haife shi baka isa ka ce ya sallah ba, wannan ka haife shi baka isa ka ce ya karatun Qur'ani ba, wannan ka haife shi baka isa ka bashi ba, wacce kuma ka haife ta baka isa ka zaba mata miji ba. To me amfanin ka haife ta? Sai ta zama maka masifa. Kenan yanzu za ku iya ɗinke matsalolin da suke faruwa a tsakaninku, kuma ina tabbatar muku insha Allah akwai alkhairi akan wannan. Ayi haƙuri, malamin jami'a ne mai koyarwa, kun san a tsaye ma muke lecture a jami'a, he mu ita yi awa 2 muna tsaye ba ma gajiya. Bari in dakata anan insha Allah, saboda limamin nawa ya mun karamci har na cinye lokaci na ma ya wuce, bai tsaye da ni ba. Ku yi min haƙuri akan abin da na faɗa, ban da ilimi akai. Ina ƙaunar ku ne kuma ina son mu yi rayuwa mai daɗi, fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. Kuma muna fatan insha Allah ta'ala a ɗauki abin da muka faɗa na daidai, wanda muka yi na kuskure kuma a bar mana shi, wataƙila kuskure ne da rashin fahimta. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Lecture ya lecture ƙwarai da gaske. Ai ba lecture, fura ƙwarai. Ai wannan fura, akramakallah, ƙwarai da gaske. Allah ya saka alkhairi. Na malam ne aka ce kasuwa ce malam ya gani. Ba a bar al'ada ba anan. Wata bafulata na ce anan daga Yola ta fito amma take fura. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Ana ga tambayoyi guda biyu da 'yan uwa mata suka rubuto. Ina ji saboda su ba za su
Zai ta'aliki.
Na'am, taliki. To, yana da kyau. To insha Allah kafin tambayoyi bari a chairman ɗinmu kuma Amirul Mu'minin, kamar yadda malam ya ce, ya ɗan yi taliki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masha Allah Sheikh, wallahi alhamdulillah thumma alhamdulillah, mun ji daɗin lecture ka ƙwarai da gaske, kuma ta farkar da mu kuma tana da farkar da mu. Abin da aka gaya mana duk sun yi daidai. Akwai abubuwa da nake so na ɗan taɓa a kanmu, saboda mu da muke nan mun san matsalolin yadda suke samun mu. Na farko, abin da ke kawo rashin tarbiyya ko kuma rashin haɗuwa da 'ya'ya shine, wato ko mutum shi uba yana makaranta, yana PhD ko yana aiki, zaka ga yayi awoyi da yawa a university ko kuma a wajen aiki, baya gida. Uwa daga ita sai 'ya'ya a gida, ta gaji, ta yi ni da su, ta kwana da su, Allah Allah take uba ya dawo ya ɗan sauƙe mata. Shi kuma ya dawo ya gaji, yana jin yunwa, ya gaji da aiki, kuma yana tunanin watakila ma sai ya yi homework ko sai ya wani aiki kafin gobe da safe, in ba haka ba ba zai kai ba. To sai ka ga tension ɗin ya ƙaru a gida, an shiga wani matsala daban. Yaran ba a yin musu magana, sai dai duk abin da suke so kawai a musu, kawai a banza da su, kawai a musu faɗa. Daga baya sai a ce a ba su iPad su je su kalli talabijin, su je su menene su menene. To da haka hankalin nasu yake zama diverted, ba ma sa kula da wani hulɗa da yake tsakaninsu da iyayensu. Dukkanmu mun shiga wannan matsalolin, ba zan ce akwai exception ba, kowa ya shige su, sai dai wanda Allah ya bashi ikon tunawa ya ga cewa ga yanda zai yi maganinsa kafin ya ci gaba. To abin da yaran mu kuma suke daɗa matsala da su a makarantu in suna girma shine Sorry, I can't help you with that on iPhone. Sorry. Suna tunanin cewa ko suna ganin cewa su they are in the minority a ƙasar nan, tunda su baƙaƙe ne, makaranta watakila daga Asian sai Turawa, su ba su da yawa. To kullum suna da wannan inferiority complex in cewa ba su da yawa, ba su da 'yan uwansu da za su dinga hulɗa da su. Sannan sun zo gida ba a magana da su. Ga kuma very strong abin nan ɗin Islamophobia da yake news, yake social media, duk suna jin su a labarai, suna karantawa a messages da ake turawa da YouTube da ina ne, duk yana ta musu da hankali. Babu wanda yake supporting ɗinsu, babu wanda yake musu tunani a kai ga cewa menene ra'ayinsu akan wannan, me yasa ake attacking musulmai a duniya, me yasa ake kaza a Palestine, me yasa ake kaza a kuma a nan ƙasar gashi nan ana ta maganganu, ana ta riot here and there da sauransu. Duk wannan yana affected din psychology din yaran mu. To idan baka zauna kai as uba ko uwa kun yi magana da yaran nan, kun ja hankalinsu ba, abin nan yana damun su a kansu. Wani lokacin shi zai affected din mental health ɗinsu, su tashi su wasu abubuwan da ba su kamata ba. So dole ne mu kula da irin wannan shi ma, mu dinga reading ahead, muna amfani da shi. Sannan idan za mu koya musu addinin Musulunci, sai mu dinga nuna musu kamar dole ne kawai sai sun yi saboda Allah ya ce, Annabi ya ce, in ba ka yi haka ba, ba ka ba addini ba. Da hikima ku ake janye yaro cikin addini. In ba ja su da hikima ba, wallahi the easy option shine kawai za su yi, kuma ba yanda za a saka musu a kansu. So idan ba mu yi wannan hikimar mun ja da su, mun making din shi interesting ba, yanda shi ka faɗa cewa mai da su abokanmu ba, to wannan telling din kawai "you must follow, tunda ni na faɗa dole ka yi ko dole ki", it doesn't work and will not work. Saboda haka dole ne mu yi hankali, mu san yadda za mu canja tactics ɗinmu nan da za mu kula da yaran nan. Sannan finally, abin da shi Sheikh ya faɗa na zancen interaction a tsakaninmu, kullum a kowane chapter na zone muna zancen cewa family su dinga haɗuwa ana interaction, kowa da 'ya'yansa suna haɗuwa a ci abinci, a socializing, ba wai once or twice a year wajen Eid ba, in between. Da haka ne za a san juna, da haka ne za a san yan uwa. To amma kuma ina da ɗora wannan responsibility din a gan su mata iyaye, saboda a gaskiya maza, in aka bar maza su haɗa zumunci na family, wallahi ba za su iya ba. Idan mata ba su haɗa zumunci ba tsakaninsu ba, mazan ba za su iya ba. Kuma mazan za su iya haɗuwa su zama abokai tsakaninsu, amma idan matan ba su jitu ba, to ba wanda zai ci kowa. Bari har 'ya'yan a haɗu a san cewa za a building wani relationship a tsakaninsu. Daga baya ma ana zancen cewa za a haɗa wancan da wane a yi aure in sun girma. So duk a hankali ya kamata a dinga nurturing wannan, sai an yi tunaninsa a gaba, many years ahead za a dinga yin sa. Cikin ikon Allah kuma Allah ba mu sa'a, sai a samu sauƙin abin insha Allah. Jazakumullahu khair.
Professor, Allah ya saka da alkhairi, muna matuƙar godiya, Allah kuma ya bada lada. Abin da ka faɗa dutse ne, tunda with an experience da kuma shekaru da Allah ya muku, ya ajiye ku anan, kuna da 'ya'ya da komai da komai, kuma ga matsayi da Ubangiji ya baku, kuma kun cancanta ku ba da shawarwari. Ina ba da shawaran duk lokacin da ake taro irin wannan, to yana da kyau a rinka zama cikin yan uwa din ana isan musu da sako, kuma na tabbatar za a amfana. Ni ma mai wa'azin ka kare ni, ballantana kuma yan uwa masu zaman gari. Allah shi muku albarka ya saka da alkhairi. Zan miƙa abun magana ga Imam don ya karanta mana tambayoyi wanda aka rubuta, sannan in ya gama za mu saurari waɗanda za su yi tambaya a abin nan insha Allah. Shine session na tambayoyi da amsa yanzu insha Allah.
Jazakumullahu khairan, akramakallah. Gaba ɗaya dai kafin karanta tambayoyi, ina son tunatar da mu ɗan lokaci da muke da shi, minti 30 ne daga yanzu har zuwa lokacin sallar magriba. Sannan watakila 'yan uwa idan ba ku lura ba, a bayan ku akwai ruwan sha, akwai kuma tea insha Allah. Haka kuma 'yan uwa mata. Malam, mai tambaya tana cewa, "Assalamu alaikum. Malam, wasu hanyoyi ne za mu bi mu yi tarbiyyan 'ya'ya mata a ƙasar nan? Allah ya ji ƙan iyaye, Allah ya saka da alkhairi."
Wannan tambaya ce mai kyau ƙwarai da gaske, kuma insha Allah muna da session na mata da za mu yi gobe. Gobe ne ko shi ne malam? Ya kamata kai sanarwa in mun gama dai sai kai sanarwa. Eh, dan na sa akwai matsalolinku na mata da yawa, za ku iya sparing time ɗinku. Karatun mata ne zalla kawai insha Allah. Wannan tambayar tana da kyau. A matsayinsu na iyaye mata, yaya za su yi su kula da tarbiyyar 'ya'yansu?
Ta tsira ta kuɓuta a irin wannan ƙasa? Eh, tabbas. Shawarar da nake bayarwa ta farko, kuma Allah ya ba da ita, kuma hadisi ya zo da ita, shine ki fara bin mijinki, ki masa da'a. Duk matar da take so ta yi nasara akan tarbiyyar 'ya'yanta, ta musu tsawa, in ta musu tsawa ko ta tsoratar da su su bi, to ita ma ta yi ƙoƙari ta bi na gaba da ita. Kada 'ya'yanki su fahimci ba kya bin ubansu. Wannan reality ne. La tanha an khuluqin wa ta'ti mislahu arun alayka idha fa'alta azimu. Balarabe ya ce kar ka zo kana hani akan wani ɗabi'a kuma kai kana aikata irinsa. Kuma ba za ki iya wa ‘yarki tarbiyya ba a yau, dole sai ta miki biyayya. To kuma ke mai ilimi ce, kuma ke ba jahila ba ne, don mu a wajenmu matar da ta zo take aure a nan a duniyance dai wayewa, insha Allah tana da wayewa daidai gwargwado, sai dai ƙarancin ilimin addini. Kin san yaya 'ya'ya suke da ƙarfi a ƙasar nan, suke da iko, suke da mulkin da ya fi na ubansu, ya fi na mahaifinsu, ya fi na kakansu, ya fi na waye da sauransu. Ke kanki kina da iko a kanta ne watakila in a halfway, baki da full power a kanta. To ya zaki? Shine abin da muka faɗa, ku zama kuna tare da su, abokananku ne, kuna tafiya da su wuraren alheri, kuma kuna nuna musu alheri suna gani. Kar ku bari wayoyin nan na hannu shi abin da suka ga dama za su rinka gani, kar ku bari. Ya zama a gidanki talabishin ɗinki abin da kike so ake kallo, saboda yaro abin da yake yawan gani shi yake tasirantuwa da shi. Kin cika ɗanki da wasa da game, da yaro ya yi kuka a sa masa game. A cikin game ɗin nan akwai manufofi na waɗanda suka yi game ɗin nan, suna koyar da su wasu ɗabi'u ba ku sani ba. A cikin game ake nuna musu hoton church, ake nuna musu cross, ake nuna musu tsiraici, a cikin game ake nuna musu kaza duka. Amma ke iyayen da zaki iya hana yaron ki ya miki rigima, je kai game, shikenan. Baki da wasu hanyoyi da zaki iya buɗe masa ya je ya ga wani abu wanda zai amfane shi. Abu na biyu shine ilimin addini. Ba za ki taɓa yi wa ‘yarki tarbiyya ta addinin musulunci ba baki da ilimin addini, ba ki zuwa islamiyya, ba ki participating even online islamiyya da kuna da shi daidai gwargwado. Programs na addini, wani sabon malami, bakon malami ya zo, ba ki halatta. Dan TikTok ɗin nan da ake shiga ana ɗan jin wa'azzuka na gyaran imani, ba kya shiga. Ke na rawa kike shiga da waƙa da bayyana tsiraici. Kin rena gatan da musulunci ya miki na saka hijabi da lulluɓe jikinki, kina ganin wannan ame da ke baya ne. To ya za a yi ki wa yarki tarbiyya? Bayan wannan, karki manta da addu'a da roƙon Allah, Allah ya baki nasara a kai. Ki sa su a makaranta Islamic school, ko lalle ke ɗin ɗan ilimin da Allah ya baki na islamiyyar ki, ki rinka koya a 'ya'yanki. Kuma lalle tunanin da suke zuwa ake sa musu a can, ba sai na faɗi a ina ba ne. Ke kuma yi ƙoƙari kullum kina ba su ruwan gahawa, ruwan shayi na tarbiyya, kina wanke musu wannan tunanin, ki nuna musu kaza shine kaza shine, tare da dukkan hikima da dabara. Dan kada yaro ya zo ya kai ki ƙara a zo a samu matsala, ko ya kai ubansa ƙara a samu matsala. Abu na ƙarshe shine, alhamdulillah, yanzu Allah ya hore muku hanyoyin da za ku koyi ilimi, wa'azzukan malamai, programs na mata, abubuwa da ya shafi tarbiyya akwai su da yawa. In kun browsing za ku iya gani da na Hausa da na Turanci da menene. Lalle kina da aiki tun da kike haihuwa a ƙasar nan, wallahi akwai aiki a kanki. Hajiya, kin san me nake ji miki tsoro? Kin san me nake ji miki tsoro? Ki gama wahalan naƙuda da wahala, yarki ta wayi gari ta faɗa hannun wanda ba musulmi ba. Ubansa bai isa ba, ke ma baki isa ba. Ko ta ga wani wanda ba kya son sa ta ce shi take so, kuma tana da right. Ba abin da ya fi ciwo wannan 'ya'yan ku wahala, ku kashe musu kuɗin makaranta, ku kiyarin ɗin lafiyar su, ku musu duk abin da za ku musu, amma ku wayi gari in sun kai shekara 14, 15, 16, 17, ba ke saki ɗaga mai kara ba. Kuma rule ne, law ne ya bashi wannan dama. Ba abin da ya fi wannan ciwon. Da haka wallahi ni na fi tausayin ku, kamar yadda professor yanzu yake faɗa, ya ce da yawa nauyin tarbiyya tana hannun ku. To uban yaro kullum yana wajen aiki, kuma ka isa ka rayu a ƙasar nan ne baka aiki? Ai sai ka ɗauki wa kanka kaskanci. Ai ba za ta zaunu ba ƙasar. Ai ƙasa ce ta aiki, ba wani zaunan ne. Ai kowa a gigice yake, kowa yana aiki da lokaci, haka ne ai. To kin ga kin mutun da kina gida, shi wallahi da cijo ne, wato shi wannan yana fa cusa maganganu ne, kullai wallahi ba ku lura ba. Yanzu kun ga me ya ce? Yace uba ya gaji, ke ma kin gaji. Yana so ya nuna muku lokacin da kuke bawa 'ya'yanku ku kaɗan ne.
Ya fita nema, ke ma kin fita nema. Zai yi a sati kullum yana aiki, ke ma a sati kin fita. Da kun dan raba, in mai gida ya yi aiki kwana 5, ke kuma ki ce bari ki zaɓi aikin kwana 3. Kin dan samu saboda kula da uwa da mahaifiya da kanne da waye ɗan larurorin ku. Ba zan hana ku ba, kuma akwai abubuwan da za ku yi wa kanku, mazajen ku ba za su iya muku gaba ɗaya ba misali. To amma ya ɓalla, ke ma kin ɓalla, to wa zai kula da tarbiyya? Ɗazu wani ɗan uwa a masallacin Juma'a yake game ce, "Malam, ka san me yake damu ma garin nan?" Yace, "Wallahi yara za su je makaranta su dawo, ubansu ya tafi aiki 247 yake kullum, uwar ita ma ta tafi. Da haka in yara sun zo sai dai a ba su makulli, su za su shiga gida." Suna da me wannan suna abin tafasa abinci ɗin nan a gas cooker, microwave. A cikin microwave suke cin abinci. Uba ya tafi, uwa ya tafi, da haka ba su da lokacin 'ya'yansu. Yanzu irin wannan yaron ya dawo daga nursery ko playgroup, ya dawo ba uwa, ba a cuce shi ba? Kawai ki zo, wace aya zaki bani ko hadisi, ki ce wai kin tafi neman kuɗi wa aiki. Ai ba shi ya kawo ki ba gaskiya. Babban primary assignment ɗinku shine ku zauna a gida ku kula mana da 'ya'ya, mu mu nemo muku kuɗin ku ci, ba shikenan ba? In ba a bayar ba, ku caji aljihu ku ɗauka ku yi buƙata, ba shikenan ba? Wallahi ya fi sauƙi. Allah ya taimaka mana ya ba mu dace.
Rabbal alamin, jazakumullahu khairan. Allah ya saka malam da alkhairi. Tambaya ta biyu, mai tambaya ta ce, "Assalamu alaikum malam. Dan Allah a mana bayani akan maganan student loan, wato rance da ake bai wa ɗalibai su yi karatu, karatun jami'a, wanda idan suka gama, in har suka samu aiki da ya kai albashi mataki na 23,000 zuwa da biyar, za a fara ɗan ɗauka su biya. To amma shi wannan rance akwai kuɗin ruwa a ciki. Shin ya halatta saboda larura musulmi su karɓa? Allah ya saka wa malam da alkhairi."
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambayoyi suna da kyau, kuma yana nuna cewa lallai mutane da a farke suke dangane da abin da ya shafi lura da addininsu. Kamar yadda na yi bayani cikin karatu, duk wata ni'ima da zaka samu ta duniya, ka tuna tana da alaka da hana ka jin daɗin lahira. Su waɗannan fa da kake rayuwa da su, su fa komai halal ne a wajensu. Su sun yadda su rayu a kan al'ibahiyya, komai halal, permissibility, komai is permissible. You as a Muslim, it is not everything that is permissible Islamically. Ba komai ne halal ba, dan da ba haka da baka zo musulmi ba. Tun da ka yadda ka zama musulmi, to akwai prohibited abubuwa, akwai kuma permissible, permitted abubuwa. Wannan shine ai ma'anar musulunci. To tunda na yadda na zama musulmi, akwai abubuwan da is permitted na yi, akwai abin da ba halatta min na yi ba. To menene aka ce na yi halal? Sai ka je makaranta, sai ka ji wa'azi. Menene aka ce kan na yi haram? Sai ka je makaranta, sai ka je wa'azi. To daga cikin abubuwan da Allah ya haramta mana mu'amala da shi, inda yadda za mu iya yi, iya yadda za mu yi, shine mu'amala da riba. Ka yi iya ƙoƙarin ka ya za ka guje wa riba. In baka guje mata ba, to ka sani ko a gaban Allah kana da hujja cewa ya Allah, ba yanda zan yi ne shi yasa. Ɗalibi ya zo karatu, a'a wani aiki mutum yake yi, wani kaya zai siya, a'a wani abun hawa zai siya, a'a wani abu zai yi, sai ka duba shin yanayin da kake ciki larura ne? Asalin dai riba haram ce, babu wani dalili da zai zo ya canja wa riba suna daga haram. Wallahi haram ne. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass, dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Ga alarammomi nan a kusa da ni. Allah ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. Jama'a, ayan nan ba ta canzawa. Ko ka rayu ko baka rayu ba, ko ka ji daɗi ko kar ka ji daɗi, ko abin da kake so ka samu ko baka samu ba, aya tana nan, ba mansukhiya bace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai mu'amala da riba tsinanne ne, da aikin da abin da yake ya tsine masa, da gurin zamansa da menene, duk ma'aikacin riba ko me gaba ɗaya haram ne. To ka tuna wannan, to sai ka duba wani karatu ne za ka yi da Allah ya halatta ma. Akwai wani option? Idan ka wayi gari kana son kai karatun kuma ya zama maka dole a rayuwa, kuma ba yanda za ka yi sai ka karɓa, to ya zama maka larura kenan. Ad-daruratu tubihul mahdhurat. Amma malamai suka ce wad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Larura yana haram, yana halatta haram. Kai ka san kanka, kai ka san larurarka. In dai ya zama larura ba yanda za ka yi ne, in ba kai ba za ka iya tozarta ka halaka ko ya kai ga rabuwa da rayuwar ko abu, wannan ya zama larura, sai ka je ka yi. Amma in ya kauce sai ka kauce. Idan ku bai zama wannan ba, akwai alternative. To you have to think twice, kuma you have to think otherwise.
Ka daɗa tunani guda biyu, kuma ka daɗa tunanin wata hanya ya za ka iya yi. To amma alhamdulillah, cikin taimakon Allah mun samu labari cewa ai akwai ma na halal. Wannan bashin karatu da ake ba wa ɗalibai a irin wannan ƙasashe, yanzu an buɗe na halal, bashin karatu na halal. To sai ka je ka yi subscribing, sai ka je ka yi participating a ciki, sai ka je ka shiga ciki, ka shiga na halal. Yanzu idan ka je sayan nama, akwai na haram a shaguna, duk ka sani. To za ka ce larura ne za ka je ka sayi na haram? A'a, za ka nemi shagon halal. To wancan ma sai ka je ka nemi na halal, sai ka je ka biya, sai ka samu sauƙi. Wanda kuma ya riga ya shiga bai sani ba, sai ya ƙarasa a haka, ya ci gaba da istighfari. Allah mai yafiya ne, Allah mai afuwa ne. Kuma muna fatan mu daɗa kiyayewa addinin mu a cikin dukkan sana'o'i da ayyukan da za mu yi. Allah ba mu dace.
Masha Allah, kamar
A sosai kuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan A'a.
Ai malaman guda biyu ne yau.
Wannan tambayar tana da ƙarfi sosai kuma tana da kyau, domin an sha yin bayaninta a malamai na ƙasan nan cikin shekaru da yawa da suka wuce. Saboda shi student loan in aka yi tunaninsa, na farko ba actual interest gwamnati take caji ba, administrating charges take ɗauka, wanda yake duka duka ko 3% bai kai ba. So ba interest ne wanda yake ya kai wanda interest rate yake 20% ko mene da aka saba ba. Sannan yana da condition ɗin cewa idan har baka samu aikin da ka kai ƙarfin biya ba, an bar maka, ba nauyi a kanka. Saboda haka sharaɗin da yake kan biyan bashin riba da kullum yake kanka har abada, ko baka da shi ko kana da shi, tunda ka riga ka ci, wannan babu shi.
To wannan sabon ilimi ne.
Haka yake, shi yasa nake so bayani akai na idan baka samu aikin da za ka yi kai amount ɗin da za su iya ɗauka daga ciki ba, ba wanda zai biyo ka ba shi har ƙarshen mutuwarka, an yafe maka. To saboda haka condition ɗin haram a ciki, wasu malamai sun yi fatawar baya cikin wannan category ɗin, amma akwai rubuwar aƙida, wannan ba zan kautar da shi ba. Kuma duk yadda abin da malam ya faɗa cewa haram haram ne, kuma bayan da za a making ɗin shi halal sai dai larura. Shi kuma wannan mutum ya da larura ba zai taɓa zama comfortable a zuciyarsa cewa daidai yake yi ba. Kullum kana hating ɗin yin haram ɗin, to shi ne abin da za ka yi shari'a da shi gaban Allah. Kullum kana hating ɗinsu, don't feel comfortable kana yin sa, shi ne matsalarsa.
Allah ya saka alkhairi. Shi yasa shi kansa wannan information din samun na halal din, ni ban san da shi ba. Yanzu nan wannan gwani yake sanar da ni. Sannan Dr. Abubakar Tsanyawa zai dan mana ƙarin bayani shi ma da wani ƙarin haske insha Allah. Eh, ai chipping.
So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zan dai ɓangare ne na masu ilimi, ni kuma ɗalibi ne, amma tun da malam ya ban umarni, wato amma ina ga kusan abin da zan ce a Professor Dr. Abdullahi Shehu ya faɗa. Wato, malam, akwai ɗan confusion among parents da su kansu yara. Wani mahaifin yana son, ya fahimci fatawar wani malamin cewa wannan ba ainihin bashi ba ne, tunda gwamnati ta ɗau kuɗin ne ta ba jami'o'i. Su kuma malaman suna ganin cewa tunda wannan kuɗin ba ɗalibin aka ba ba, bai zama bashi ba. Kuma bashin da za a ce an yafe ma bayan wani lokaci in baka samu kuɗin da za ka biya ba, shi ma ya saukar da shi daga ƙa'ida ta bashi. To don haka wasu malaman sai suka yi fatawa cewa ai in the first place ma wannan ba bashi ba ne, bare a ce in an ɗora wani abu a kai ya zama riba. To tambaya ta anan malam, ni da tambaya zan yi: in ya zama jami'o'in nan na gwamnati ne, kuma kuɗin gwamnati jami'o'in ta ba, kuma bisa ba ɗalibin ba, wato ba kuɗin abincin shi ko na hostel ba misali da ake bashi wannan a hannun shi, a'a, bashin da ya shafi kuɗin makaranta, in ya zama gwamnati ba shi ta ba ba, makarantar ta ba, kuma malamai inda suka bayani makarantun na gwamnati ne, kaga ya zama kamar mutum ne ya buɗe makaranta kuma ya ba kansa kuɗin makarantar. So a irin wannan riba tana iya shiga?
Amma dai na san Sheikh Bakari kila zai ƙara bayani tun da malamin jami'a ne.
Wato bayanin da Sheikh Professor Abdullah Gadon Kaya mana bayani ne wanda an yi shi a mahallin shi. Wato duk da na san cewa lalle kamar yadda Professor ya yi bayani, akwai saɓani da kuma bambanci na fahimta tsakanin malamai waɗanda suka ba da fatawa, amma galibi an tafi akan cewa lalle riba ne. Sabida duk idan ka duba contract na student loan is tripartite, mutum uku ne. Wanda yake ba da kuɗi daban, wanda ake bawa bashi daban shine ɗalibi, sannan kuma jami'a mai ba da ilimi daban. Shi yasa jami'o'in ƙasar nan kusan kasuwanci suke yi, sukan samu kuɗinsu ne ta hanyar ɗalibai. Kuma ba duk kuɗin da ake ɗauka baiwa jami'a ba, akwai kaso da ake bawa ɗalibi. Kuɗin makaranta ake baiwa jami'a kai tsaye, amma abin da ɗalibi kuma yake buƙata ya tallafa wa kanshi na karatu, ya ci abinci, ya hau mota ya tafi, duk shi ake bawa. Duk wata ana bashi 1,000 ko 1,000 da wani abu a matsayin bashi. Amma ƙwarai akwai sharaɗin cewa idan bai samu aikin da zai iya biya ba, an yafe mishi. Akwai wannan. To amma ina ga abin da zai faranta wa duk musulmi rai a matsayi na iyaye waɗanda suke da yaro da ake ganin zai karɓi wannan, ko yarinya da za ta karɓi bashin, ko za ta buƙaci bashin, ko kuma kai ɗalibi da za ka buƙaci kai karatun, shine akwai halal version yanzu. Saboda an gamsu da cewa akwai shakka a ciki, da yawa suna ɗarɗar. Akwai halal version da aka yi wanda zai fara aiki 2026-2027 academic session ɗin nan zai fara aiki. Kuma alhamdulillahi malam, cikin gata da Allah ya mana nan ƙasan, duk abin da ake gudun riba, a hankali hankali Allah ta'ala yana baiwa musulmi dama suna introducing halal version. Kamar sayan mota ne, abin hawa, mota mai tsada na 40,000 ba za ka iya saya ba. To amma sai a je a karɓi abin nan a car finance, ka je a biya ma kuɗi. Shi ma haka, kamfanin da take ba da kuɗi aikin ta kawai ba da bashin riba ne. Mai sai da mota daban, sai su biya ma motan, sai ka ɗauka ka ringa biyan su kuɗin a hankali. Haka kamar gida, duk ɗaya haka yake. Abin da ya ɓata shi shine three parties ne. Wanda yake ba da bashin kuɗi yake baka bashi, ba gida ba. Da mai gida ne zai baka bashi, kamar yadda malamai suka sha bayani, ya ce gashi gidan nan in zan sai da shi yanzu a kasuwa 100,000 ne, amma kai 200,000 tunda zaka biya cikin shekara 20, ba matsala. To amma da yake akwai wanda zai baka kuɗi, kuɗin ne zai zama bashi kuma zaka biya da riba, shine inda aka samu matsala. Alhamdulillah yanzu an samu halal mortgage, ana yi sosai na gida, ba matsala, duk da ya ɗan fi tsada. Alhamdulillah an samu halal car financing, to kuma shi ma haka student loan an samu. So ina ga abin da ya kamata mu riƙe kenan. Bayanin da malam ya yi mana bayani ne da yake mahallin shi. Ya kamata mu yi kyamar riba, mu nisanci riba, musamman in ya zama akwai shakka akai da ma yuribuka ila ma la yuribuk, tunda malamai sun yi fatawa iri biyu. Kuma malam ya mana bayani mai gamsarwa, duk da malam ba nan yake rayuwa ba. Abin da na faɗa ɗin nan, na faɗi abin da malaman da suke rayuwa a nan suka daɗe kuma suka karanci matsalan suka faɗa ne, shi na nakalto na faɗa a nan. Allah ta'ala ya samu dace. Inda tambayoyi ko tambayoyin uwa maza.
Akwai mai tambaya? Na mata? Ok, akwai sanarwar mu kafin a cigaba tambaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko muna gode ma Allah na Allah ya turo muna wannan bawan Allah a cikin wannan gari. Gaskiya mun ga aske sosai tare da shi a cikin tun wannan kwanaki 2 kawai da ke tare da mu. Ka aka za mu use wannan opportunity insha Allah mu sanar da ku program da muka shirya ma malam. Ina tunawa jiya ne da malam na tafiya na ce ma malam ba ka zo futu ba ne. Za mu yi su malam da kyau sosai insha Allah. Ka aka yau kawai ma mun shirya masa program ne guda biyu, ba mu taba yi ba, ba wani malamin da ya zo muka shirya mai program kamar yadda muka shirya wannan bawan Allah. Yau kawai ya ba da hutuba daga Zumunta, ya kuma gargo nan ganga kuma daga Zaru Tolba ya zo ba mu wannan wonderful lecture. Allah ya da gobe ranar Asabar muna da program kuma guda biyu. Gobe Allah ya da sharp 12 o'clock ya so ma lecture sa daga Leicester insha Allah. Wannan Leicester kuma zai zama kamar 3 hours program ne. She mu gangoro mu zo Zumunta kuma ƙarfe 6 zai ba da wannan lecture kuma daga Zumunta. Wannan kuma 3 hours lecture ne har zuwa bayan Maghrib insha Allah. That is gobe kenan insha Allah. Lecture na Zumunta zai zama general lecture ne da maza da mata duka. Amma Allah ya da ranar Lahadi mun shirya masa kuma program guda biyu. Na farko shi ma zai soma ƙarfe 12 daga Bradford. Yan wayenmu daga Leeds, Sheffield da Manchester da Bradford suka hadu, za su hadu daga Bradford, malam zai ba su karatu a wurin nan. Wannan wurin kuma muna wurin nan tun ƙarfe 12 har zuwa kamar ƙarfe 3 akan ga. Tukunnan mu gangaro zuwa ga Zumunta kuma jiya, ai gobe, ai ranar Lahadi kenan Allah yadda. Wannan lacca na ranar Lahadi zai zama na mata kawai ne insha Allah. Kuma mun provide wannan main prayers hall na mazan na wurin ne matan za su hadar ya so malam ya ba su lacca. Da shi aka fita yau har zuwa ranar Lahadi, malam na da laccoci har guda biyu kowane lokaci insha Allah. Bayan ranar Lahadi insha Allah, ranar Litani za mu dan je yawo da malam mu nuna mai site tukunna Allah da ranar Talata zai gangara a Glasgow, wurin zai je ya complete shi tour shi na UK. Daga Glasgow kuma zai ba da lecture ranar Talata. Allah yadda ranar Laraba za mu sa malam a cikin plane, ba za shi futu kuma ba ne, za shi Europe je karasa. Don shi malam kafin ke gida gaskiya malam zai gaji kan aka. Don shi laccocin da malam ke da shi kenan insha Allah. Wannan ba sai sun tambayin su yau nan gaba, Allah idan gobe sun zo za su yi tambaya. Kuma da matan kuma Allah da ranar Lahadi wannan an kebe musu wannan ranar nan from 6 o'clock har zuwa dai bayan lisha muna tare da malam. Da shi duk wanda ke da tambaya, duk wanda ke da lokacin insha Allah zai zagayo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Ka gama, sai dai a rufe kenan insha Allah yanzu dan magriba ya gabato sosai. Akwai tambaya ne? Akwai wata tambaya? Ma gaskiya yanzu magriba saura 'yan mintuna kaɗan ko mintuna 4. Tafadal Professor da Professor Ahmad. Bismillah.
Assalamu alaikum. Okay, thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah khair for all the comments da aka yi na with regards to abin nan na student loan. Ina so na using ɗan wannan medium ɗin, I'm sorry na ɗan taking time ɗin malam because I know a question ake so a tambaya. But akwai degree apprenticeships wanda watakil mutane ba su san da su ba, wanda they are very, suna da amfani sosai wa yara. Karatun da yaro yake zuwa ya yi a university ya yi shekara 3. Shi degree apprenticeship za ka iya yin shi a shekara 3 ko shekara 4, amma su kamfani su suke biyan ka salary, kuma su suke, kana aiki tare da su. So by the time ka yi shekara 3 kana aiki tare da su, yadda ake apprenticeship kamar wajen kowane business, to shi degree apprenticeship by the time ka yi wannan shekara 3, shekara 4, ka yi building experience sosai, wanda ya je yi traditional degree sai ya yi shekara 3 kafin ya kama ka. So I think, insha Allah, this is an opportunity for us mu ringa sanatar da mutane, tunda mu muna aiki a jami'a, mu ringa sanatar da mutanen community ɗinmu su san cewa wannan degree apprenticeship ɗin yana nan, kuma yadda yara za su iya fara dubawa suna ƙoƙarin applying to them, saboda gaskiya ya fi fa'ida sosai. Yaro zai gama ba tare da yana da wani bashi a kansa ba. Kuma alhamdulillah, wannan fear na riba wanda is real, shi ma insha Allah sai kaga babu shi insha Allah. So wannan tsakaninmu da in Allah da za mu yi ƙoƙari a nan muna fahimtar da mutane, muna organizing lectures wa yara saboda da iyayensu su fahimci yadda shi wannan degree apprenticeship ɗin yake. Ni dai an ƙarin bayanin da zan yi kenan. Jazakumullahu khair.
Jazakumullahu khair. Professor, zauna mana, zauna. Ai ka zo, ai ka zo, ai zauna, bismillah. Ina ga lokacin sallah akramakallah ya gabato sosai. Yanzu sai dai a rufe kenan da addu'a ko akramakallah. Insha Allah, da izinin malam da izinin professor za mu rufe taro da addu'a, saboda yanzu nan da minti 3 za mu ji kiran sallah, kuma watakila akwai bukatan aje a kimtsa a yi alwala kafin aje a yi sallah. Zan gayyaci malam Sheikh Abubakar, Dr. Abubakar, ya rufe mana da addu'a insha Allah.
To, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
Muna godiya babba ga Ubangijin sammai da ƙasai, muna roƙon sa ya amfanar da mu da wannan ilimi da muka samu daga wurin babban malaminmu. Allah kuma ya sa a mizaninsa na ayyuka na gari, Allah kuma ya kai albarka da ladan gare mu gaba ɗaya. Allah kuma ya ba mu ladan halarta mu ma da saurara da muka yi. Allah ya sa ilimin ya zama hujja a gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Allah ya mana afuwa, ya mana albarka, ya mana gafara. Allah albarkaci zuriyarmu yanda Allah ya kaddara zuwan mu wannan ƙasa bisa kaddarawar shi. Muna roƙonsa Allah ya kare mu daga fitintunu da sharrika da haɗarurrukan da ke ciki. Allah ya haɗa mu da alkhairi da albarka da ke cikinta. Allah ya taimaki musulmai da musulunci a duk inda suke. Allah ya kare mu, ya kare mana imaninmu. Allah ya shirya mana zuriya. Allah ya taya mu tarbiyyarsu. Allah ya ba su ilimi da rayuwa ta gari. Allah ya ba su nasara da dacewa. Allah ya ba su abokan zama na gari. Yan uwa kuma da ba su da lafiya, Allah ya ba su sauƙi, ya ba su lafiya, da wanda suke gida da asibiti, iyaye da kakanni da suke da rai, Allah ya ƙara musu lafiya, wanda suka gabata kuma Allah ya gafarta musu. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Allah ya sa ilimin da muke yi na boko da na addini ya zama hujja a gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Allah ya tabbatar da mu da zuriya akan siratul mustaqim. Malam kuma Allah ya mai da shi gida lafiya. Yan uwa da suka ba da gudunmawa ta dukkan fuskoki, Allah ya musu mafi kyawun sakayya. Allah ya musu mafi kyawun sakayya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.